وعليكم من كل خلق سلام ضيف خلق إلهي طول الليالي. ثم ليلا الإسراء فيه ترقى ببراق فهذا أسوأ الوصال.
Gayar ilimin ahalinsa shine sihiri.
بعث إليهم موسى.
Sai aka aiko musu Annabi Musa.
بمعجزة تشبه ما يدعون قدرتهم عليه.
Da wata mu'jiza mai kama da abin da suke da'awa suna da iko aka yi nasa.
وجاءهم منها ما خرق عادتهم.
Sai ya zo musu da abin da ya keta al'ada ta su.
ولم يكن في قدرتهم.
Ya zamanto ba su da iko a kansa.
وأبطل سحرهم.
Ya kuma ɓata sihirin nan nasu.
وكذلك زمن عيسى.
Haka nan zamanin Annabi Isa.
أغنى ما كانت الطب.
Wato mafi wadatar zamanin shine ilimin dabbo.
وأوفر ما كان أهله.
Shine abin da yake mafi yawa na daga ahalinsa.
وجاءهم أمر لا يقدرون عليه.
Sai wani lamari ya zo musu wanda ba su da iko a kai nasa.
وأتاهم ما لم يحتسبوه.
Abin da ba su yi zato ba ya zo musu.
من إحياء الميت.
Na daga raya matattu.
وإبراء الأكمه.
Da wanda yake makaho.
والأبرص.
A warkar da shi da kuma abrasu wanda yake kuturu.
دون معالجة.
Ba tare da wata gogayya ba.
ولا طب.
Ba tare da sa magani ba.
وهكذا سائر معجزات الأنبياء.
To haka nan sauran muzozin annabawa.
ثم إن الله تعالى بعث محمدا صلى الله عليه وسلم.
Sannan Allah ta'ala ya yi ku annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
وجملة معارف العرب وعلومها.
Jumlar ilimin nan na Larabawa da sannanta guda huɗu ne.
البلاغة.
Akwai ilimin balaga, da ilimin nan na waƙa, da ilimin nan na labari na tarihi, da kuma ilimin bokantaka.
والخبر. فأنزل الله عليه القرآن.
To sai Allah ta'ala ya saukar da Alƙur'ani.
الخارق لهذه الأربعة.
Ƙur'ani ya zamanto ya keta wayannan fasalai guda huɗu na daga ilimin nan na fasaha da takaita zance.
من الفصاحة. والبلاغة الخارقة عن نمط كلامهم.
Da kuma wato balaga wacce ke mai ketawa a bisa zancen su.
ومن النظم الغريب.
Da kuma wato tsari wanda yake baƙo.
والأسلوب العجيب.
Da usulubi mai ban mamaki.
الذي لم يعتدوا في المنظوم إلى طريقه.
Wannan da ba su shiryu zuwa tafarkinsa ba a cikin abin tsari.
ولا علموا في أساليب الأزمان منهجه.
Ba su san kuma wato matafiya ta ba a cikin usulubin tsarin waƙa.
ومن الأخبار.
Ya zo musu da labarai.
عن الكوائن.
A bisa abubuwan da suka kasance.
والحوادث.
Da fararrun abubuwa. Da sirrika. Da ɓoyayyun al'amura. Da abin da ke cikin zukata.
وتوجد على ما كانت.
To sai a samu wannan abin da annabi ya faɗa a bisa yadda ya kasance.
ويعترف المخبر عنها بصحة ذلك.
Wanda aka ba shi labari akan wannan sai ya furta ya tabbatar da ingancin wannan ka.
وصدقه.
Da gaskiya ta sa.
وإن كان أعدى العدو.
Ko da ya zamanto shine wato mafi gabar abokan gaba.
وأبطل الكهانة.
To sai wannan abin sai ɓata bokanci wannan da yake gaskiya sau ɗaya.
تصدق مرة. وتكذب عشرا.
Yake ƙarya sau 10.
ثم اجتثها من أصلها.
Sannan ya tumbuke ta daga asalinta.
برجم الشهب.
Da jifan taurari.
ورصد النجوم.
Da kuma tsare shaida tsare wannan da taurari suke yi.
وجاء من الأخبار.
Sai ya zo da labarai.
عن القرون السالفة.
A bisa karnannuka masu shuɗewa.
وأنباء الأنبياء.
Da labarin annabawa.
والأمم البائدة.
Da al'ummai wanda suke halakakku.
والحوادث الماضية.
Da fararrun abubuwa masu shuɗewa.
ما يوجد من تفرغ.
Abin da zai gajiyar da wanda ya kakkaɓe kansa don wannan ilimi.
عن بعد.
A bisa shashinsa.
على الوجوه التي.
A bisa fuskokin nan da muka bayyana su a baya.
وبينا المعجزة فيها.
Sannan muka bayyana abin da yake mu'jiza a cikinta.
ثم بقي هذه المعجزات الجامعة.
Sannan ita wannan mu'jiza mai tattarewa ta wanzu ga wayannan fuskoki.
إلى الفصول الأخرى.
Zuwa wasu fasalan daban.
التي
Wannan da muka ambace ta.
في معجزات القرآن.
A cikin mu'jizun nan na Alƙur'ani wanda suke matabbata har zuwa ranar alkiyama.
بينة الحجة.
Mabayyaniyar hujja.
كل أمة.
Ga kowace al'umma ta ci da za ta zo.
لا يخفى وجوه ذلك على
Fuskokin wannananka babu yana ɓuya bisa wanda ya tsokaci cikinsa.
وتأمل وجوه
Ya lura da fuskokin mu'jiza alqur'ani
إلى ما أخبر به من الغيوب
zuwa abin da alqur'ani ya ba da labari da shi ne daga gaibobi.
على هذه
Shi ma yana wannan tafarki.
ولا يمر عصر
Imam Alƙali ce babu wani lokaci da zai wuce ko wani zamani
ولا إلا ويظهر فيه صدقه
face gaskiya alqur'ani tana ƙara bayyana da bayyanar abin da annabi Allah ya ba da labari a irin yadda ya ba da labarin.
بظهور مخبر على ما أخبر ويتجدد الإيمان ويتظاهر البرهان
To sai ga imani yana sabuntuwa a zuciya, sai ga dalilai suna ƙarfafa juna.
وليس الخبر كالإيمان.
Imam Alƙali ya ce labari wato bai kama da gani da ido ba.
وللمشاهدة زيادة في اليقين.
Shi kuma gani da ido wato akwai ƙari cikinsa a cikin sakankancewa.
والنفس أشد طمأنينة
Shi rai shi ne fi tsananin nutsuwa zuwa ya ga ainihin yaƙini daga shi zuwa ilmin yaƙini.
منها إلى علم وإن كان كل عندها حقا.
Ko da yake dai da ainihin yaƙini da ilmin yaƙini duka ɗaya ne a gurinta.
وسائر معجزات الرسل
To amma kaga sauran muzozin manzanni ta ƙare da ƙarewarsu,
انقرضت بانقراضها وأدمت بعدم ذواتها.
sannan an rasa ta da rashin zatinta.
ومعجزات نبينا صلى الله عليه وسلم لا تبيد
Amma mu'jiza annabi sallallahu alaihi wasallam babu tana halaka, babu tana yankewa.
ولا تنقطع وآياته
Ayoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna sabuntuwa, babu tana wargajewa.
ولا تضمحل ولهذا أشار صلى الله عليه وسلم
To don haka ne annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuni da faɗin nan nasa
فيما حدثنا القاضي شهيد
a cikin abin da alƙazin shahid Abu Aliyu ya zantar da mu.
قال حدثنا القاضي أبو الوليد.
Ya ce alƙazi Abu Walid al-Baji ya mana hadisi.
قال حدثنا أبو
Ya ce Abu Zarrin Alharawi ya zantar mana.
قال حدثنا أبو محمد.
Ya ce Abu Muhammad ya mana hadisi.
وأبو إسحاق.
Da Abu Ishaq al-Mustamalli.
وأبو الهيثم.
Da Abu Laisam al-Kushmayhaniyu suka haɗu suka ce Ya ce Firabri ya mana hadisi.
حدثنا الفربري. حدثنا البخاري.
Ya ce Bukhari ya zantar mana.
قال حدثنا عبد العزيز.
Ya ce Abdulaziz dan Abdullahi ya mana hadisi.
قال حدثنا الليث.
Ya ce Laisu dan Sa'adu ya zantar mana.
سعيد.
Daga Sa'id dan Musayyib.
عن أبي.
Daga babansa.
عن أبي هريرة.
Shi kuma daga Sayyidina Abu Hurairata, Allah ya kare yadda gare shi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
ما من الأنبياء نبي.
Babu wani annabi daga annabawa. To wannan ba Sa'id dan Musayyib ba ne ba, domin Sa'id dan Musayyib hadisi ma ɗaya ya rawaito cikin Sahih Bukhari, wannan kurwaya Bukhari ce. Sa'id dan Musayyib hadisi ɗaya ne wanda ya rawaito daga wajen babansa, shine Musayyib bin Hazan, shine hadisin rasuwa Abu Talib. To wannan hadisin shi kadai ne nasa cikin sa. Saboda haka wannan Sa'idun ba Ibn Musayyib ba ne ba, balantana kuma shi dama ɗalibin Abu Hurairah ba ne, a shi ɗalibin Abu Hurairah ne, ba babansa ne ɗalibin Abu Hurairah ba. Na'am.
إلا أوتي من
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani annabi daga annaba face an bashi daga ayoyi abin da misalin sa amana alaihi basharu, mutane za su zama sun imani da shi saboda wannan.
وإنما كان الذي أوتيت
Kadai dai abin da aka bawa annabi sallallahu alaihi wasallama wahayi ne.
أوحاه الله إلي.
Annabi ya ce Allah ya yi wahayin nan nasa zuwa gare ni.
وأرجو أن أكثر
Ina ƙaunar na zamanto ni ne mafi mutane mabiya ranar alkiyama.
هذا معنى
Wannan shine ma'anar hadisi a wajen shashin malamai, kuma shine abin da yake a bayyane, shine mafi inganci idan Allah ta'ala ya so.
وهو الظاهر. وذهب غير واحد من العلماء
Wannan ɗaya ba ɗaya ba daga cikin malamai ya tafi
في تاويل هذا الحديث
a cikin tawilin wannan hadisi
وظهور معجزات نبينا صلى
da bayyana mu'jiza annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa wata ma'anar daban na daga wato bayyana ta da kasancewar ta wahayi da zancen da
إلى معنى آخر من ظهورها كونها وحيا وكلاما لا يمكن التخيل فيه
ba zai yi a yi dabara a cikinsa ba, ba zai yi a yi riyawa cikinsa ba, ba za a yi kamanceceniya ba,
ولا التهيل ولا التشبيه. إن غيرها من معجزات الرسل
domin waninta daga muzozin nan na manzanni
قد رام المعارضون لها
kangararru sun nemi wani abubuwa laha gare ta da wasu al'amura wanda suka yi kwaɗayin za su kawo riyawa a cikinta a raunana masu raunin hankali,
لمعوا في التخيل على الدعاء وإلقاء إسارة حبالهم وإسيهم.
kamar yadda masu sihiri suka ajiye sandunansu da kuma wato igiyoyinsu da abin da yake kama da wannan
وشبه هذا مما يكيله الساحر
na daga abin da mai sihiri ke riyawa ko ke yin dabara a cikinsa ake rufa ido.
أو يتهيل والقرآن
Shi ko alƙur'ani zance ne.
ليس للهيلة.
Fiye amalun.
السحر في التخيل فيه عمل.
Babu wani aiki da za a yi a cikinsa a yi dabara ko kuma a yi wani aiki da za a riya ga mutane a wajen sihiri.
وكان من هذا الوجه
To ka ya kasance daga wannan fuska a wajen su Shi ya farin jaye a wasa waninsa daga cikin mu'ujizozi.
أظهر من غيره. كما لا يتم لشاعر
Kamar yadda ba zai yi ga mawaƙi ba ko wani mai huɗu ba ya zamanto mawaƙi ko ya zamanto mai huɗu ba
ولا كئيب أن يكون شاعرا أو كئيبا بضرب من الهيل
da wani nau'i na dabara ko na ɗamrai ga mutane.
والتاويل الأول
Shi tawili na farko shi ya fi tsantsantuwa, ya fi yarda a buƙata.
وفي هذا التاويل الثاني
Imam Alƙali ce a cikin tawilin nan na biyu
ما يغمض عليه الجفن
akwai abin da za a rintse idanu ya gare shi, a rufe idanu a kansa.
وجه ثالث على مذهب من قال بالصرفة
Fuska ta uku a samu tafiyar wanda ya ce wato shi Alƙur'ani sarfa ne ba sirfa ba.
وأن المعارضة كانت في مقدور البشر.
Kuma cewa bijirere ne da shi ɗan adam zai iya, sai aka juyar da ɗan adam gabarin bijirere da Alƙur'ani.
وصرفوا أو على أحد مذهبي أهل السنة
Ko a bisa ɗayan matafiyar Ahlus sunnati na daga cewa a zake da a zo da misalin Alƙur'ani yana cikin jinsin ɗan adam.
من أن الإتيان من جنس ولكن لم يكن ذلك
Sai dai wannan nan ka bai kasance ba kabulu gabanin nan, kuma ba zai kasance ba badu bayan haka.
لا يكون أن الله تعالى لم يقدرهم ولا يقدرهم
Domin Allah ta'ala bai ba su iko akan haka ba, ba kuma zai ba su iko akan sa ba.
وبين المذهبين فرق بين.
Tsakanin wayannan mazhaba guda biyu akwai bambanci wanda yake a fili.
وعليهما جميعا.
A bisa zantukan nan guda biyu.
وترك العرب الاتيان بما في مقدورهم.
Wato su wannan sarfa ɗin da sirfa shine alƙali yana ta magana akan mu'jiza alƙur'ani. Shin mu'jiza alƙur'ani wato ɗan adam yana da iko yayi ne sai Allah ya hana shi, kamar yadda sauran mu'jizozi suke kasancewa, ko a'a dama ɗan adam kwata kwata ba shi da iko akai? Tana mu'jiza kala biyu ce. Akwai abin da za ka iya sai a ce to yanzu in ka isa yi, sai mutum ya kasa. Kamar mutum zai iya tashi tsaye, zai iya tafiya, a ce to yi yanzu, mutum ya kasa, to wannan ma mu'jiza ce, ana kiranta sarfa da yi wa sadi fataha. Ita kuma sirfa ita ce nau'i na biyu wanda dama can ɗan adam bai da iko, kamar bubbugowar ruwa daga yatsun manzon Allah. Ai ba za a ce to kai ma naka bugo da shi ba, wannan ba zai yi ba, dama ɗan adam ba aikinsa ba ne ba. To wannan ana kiransa sirfa da yi wa sadi kisara. To shine alƙali ke magana, shin Qur'ani sarfa ne ko sirfa ne?
أو ما هو كانوا من الغباوة
Eh, na'am.
من جنس مقدورهم.
Daga jinsin dan, wato abin da dan adam zai iya.
ورضاهم بالبلاء.
Eh, da kuma yadda da suka yi bil bala'i, da bala'i da aka sauka musu da shi, da kore su da aka yi daga cikin gari, da ribace su da aka dinga yi, da kaskantar da su da aka yi, da canja musu halaye, da zare rawukansu, da wawashe dukiyoyinsu, da kuma kwankwasarsu da aka yi, da urusta su da aka yi, da gajiyar da su cewa ku kawo Alkur'ani in kun isa, da kururuwa da aka yi musu, da narkon azaba.
والجلاء والسباع والإذلال وتغيير والأموال والتقريع والتوبيخ والتأديب والتهديد والوعيد أبين آية
To wannan shi ne bayyana dalili cewa lalle lil ajiz an itiyan mislihi, sun gajiya ba za su kawo kama Alkur'ani ba.
والنقول عن
Da butirewa amsa fito na fito da Alkur'ani, kuma cewa su an hana su amsa wani abu wanda yana cikin jinsin abin da suke da iko a kansa.
وأنهم هو من جنس مقدور وإلى ذا
Zuwa wannan ne al'imam Abul Ma'ali Aljuwaini ya tafi da wani nasa, yake cewa kaga wannan a wurinmu shi ne fi isuwa a cikin keta al'ada da ayyuka wanda suke mai banƙayi a cikin kanta,
وهذا عندنا قلب الحصى
kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wato kamar yadda aka samu a wato zamanin Annabi Musa, aka samu qalbil asahayyatan, aka sami sanda Annabi Musa ta koma macijiya, da abin da ya kama da haka.
ونحوها فإنه قد يسبق إلى بعض
Domin irin wannan zai iya riga ya zuwa ba wato ƙofar nan ta mai duba barabuwa cewa wannananka
تجارة أن ذلك صاحب ذلك
Eh, dan za ta iya yiwa wani ya ce to ai watakila Annabi Musa abin da ya sa yi wannan, wato ashe su da suke masu sihiri Shi kuma ya fi su sanin ilimin sihirin, shi sa ya abin da yake ya fi nasu. To wannan zai iya fadawa cikin kwakwalwar mai tunani ya zatan haka. Shi sa manzo Allah ba a bashi irin wannan ba. Abin da aka ba manzo Allah sai ya zama to kwata kwata ba za a iya matsowa kusa da nasa ba.
بمزيد معرفة
Da wani ƙari na sani a cikin wannan fanni da falala ta ilimi,
وفضل علم إلى أن يرد ذلك صحيح.
har sai an sami mai kyakkyawan tsokaci ya yi raddin wannan nanka.
وأما التحدي
Amma yin ƙalubale da aka yi da halittu baki ɗaya
المعين
ɗaruruwan shekaru, wanda mu yanzu mu ce dubu da wani abu magashi. Eh, bi kalamin da zance wanda shi zancen jinsin zancen su ne, don su zo da misali na sa, ba su zo da irin Qur'ani ba.
من جنس كلام يأتوا بمثله ولم يأتوا ولم يبق بعد التوكل
To ai babu abin da ya wanzu, ba abin da ya zama ya wanzu bayan cikar tsinkayi amsa bajariyar da alqur'ani, sannan aka rasa ta.
على المعارضة ثم عدمها وإلا
Eh, illa ammana Allahu al-halqa anha, face Allah ya hana halitta gabarin zuwa da alqur'ani.
بمساوة ما كان نبي
Gwargwadon wato yayi daidai da annabi zai ce
أتي أن يمنع الله القيام عن الناس
ya ce ayati ni ayata an yamna Allahu al-qiyama a nan nas.
مع مقدورته
Ya ce ayata shine Allah ya hana mutane su tashi tsaye tare da suna da iko akan tashin, wartifa'iz zimanati anhum, da ɗauke ragwantaka daga gare su. Eh.
ولو كان ذلك وعجزهم الله تعالى
To da hakan ya kasance, Allah ta'ala ya gajiyar da su a bisa tsayuwa, to da wannan sai ya zamanto daga mafi rinjayen aya da kuma wato bayyana dalili.
كان ذلك من أبهار وأظهر وبالله التوفيق.
Gamdakatar ya tabbata ga Ubangiji.
وقد غاب عن بعض العلماء وجه ظهور آياته
Ya faku ga shashin malamai fuskar bayyana ayoyin Annabi sallallahu alaihi wasallama a bisa sauran ayoyin annabawa,
على سائر حتى تاج للأذن
har sai da wasu daga cikin malaman suka buƙatu zuwa su kawo hanzari ga haka, da siririn fahimtar Larabawa, da ƙarfin wato kaifin ƙwaƙwalwa ta su, da cikar hankalinsu, kuma cewa su sun rikisi mu'jiza fihim cikinsu da kaifin hankalinsu.
دقة أفهام وذكاء ألبابها ووفور وأنهم بفتنتهم وجاءهم من ذلك
To sai ya zo musu daga wannan nanka gwargwadon fahimtar su.
نعم. وغيرهم
Amma wasu Larabawa daga Kibdawa da cikin Bani Isra'ila da wasu wayannan ba su zamanto irin wannan tafarki ba.
وبني إسرائيل بل كانوا من الغباوة
Bar dai sun kasance cikin wauta da ƙarancin kaifin hankali,
وقلة بحيث جوز عليهم فرعون
ta yadda wato har Fir'auna ma wai halatta musu, ita wai shi ubangijinsu ne.
وجوز عليهم سامري
Bayan wannan ma Samiri ma ya zo ya ce shi ma Allah ne a cikin wato ijili dan maraki, ita ai ga Allah. Ba da imanin bayan sun imani da Annabi Musa, sun imani da Allah, suka zo kuma suka bauta wa Annabi Isa,
وعبدوا المسيح مع إجماعهم على سلبه
tare da cewa sun yadda sun kashe Annabi Isa kuma. Eh.
وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم.
Allah ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum.
وجاءتهم من الآيات
To sai ya zo musu daga ayoyi mabayyana
نعم للأبصار بقدر جلاد
ga maganansu, gwargwadon kauran nan na fahimtar su, abin da babu suna kokonto cikinsa.
ما لا يشكون ومع هذا وقالوا لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة.
To kaga duk da haka Suka ce Allah ya ce, suka ce lan numina laka hatta nara Allah jaharatan. Eh, kaji an gata su da suka hazantan Allah sun ji, amma kuma wai a'a, sai yanzu ba za su imani sai sun Allah ido, sai sun ga Allah ido ido.
ولم يصبروا على
Kuma ba su yi haƙuri ba a sadar ba wasalwa da tsuntsun bakara.
واستبدلوا الذي هو أدنى
Suka nemi a musanta musu abin da yake makaskanci billazi huwa khairin, da abin da yake mafi alkhairi. Suka ce su lalle a ba su je su dinga noma. Eh, to.
والعرب على جاهلية
Amma Laraba a bisa jahiliyarta yawa yawanta sun furta da sun yarda cewa akwai Allah.
أكثرها وإنما كانت تتقرب بالأصنام إلى
Kadai dai sun kasance suna neman kusanci da gumaka ne zuwa ga Allah, sun samu ƙarin kusanci.
ومنهم من آمن بالله وحده
A cikin wato Laraba Ƙuraisha akwai wanda ya imani da Allah shi kadai tun gabanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo musu da dalilin hankalinsa, ƙarshen kwakwalwarsa.
من قبل الرسول صلى دليل وصفاء لبه. فلما جاءهم الرسول
Yayin da manzon sallallahu alaihi wasallama ya zo musu da littafin Allah, sai suka fahimci hikima ta sa
فهموا وبينوا بفضل
Suka gane da fifikon nan na wato suka gane mu'jizan manzon Allah da fifikon wato wannan riskar tasu da farkon karo. Fa amanu bi, sai suka yi imani da manzon Allah.
وازدادوا كل يوم
Kowace rana suka dinga ƙara imani.
ورفضوا الدنيا
Suka kuma kakkaɓe duniya baki ɗayanta a cikin abokantakar annabi.
وهجروا ديارهم
Suka ƙaurace gidaddajinsu da dukiyoyinsu.
وقتلوا آباءهم
Suka kashe ya ba'awun ya iyayensu. Suka kashe kuma ‘ya'yansu a cikin taimakon annabi sallallahu alaihi wasallama.
وأبناءهم في نصرته وأتى في معنى هذا بما يلوغ له رونق.
Ya zo da abin da wato raunakun kyawu ya zamanto yana haskaka lahu gare shi a cikin ma'anar wannan.
ويعجب منه زبريج.
Sannan kuma ado yana ƙayatarwa minu daga gare shi idan da an buƙaci zuwa gare shi, an kuma tabbatar da haka.
لو احتيج لكننا بيان معجزة
Sai dai cewa mu mun gabatar da bayanin Musa annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma rinjayenta
ما يغني عن ركوب
abin da zai wadatar afsa hawan wato cikin wayannan matafiya da bayanta.
وبالله
Da Ubangiji madaukakin sarki nake neman taimako.
هو حسبي.
Ubangiji ya yi samun madallan abin dogaro. Juzu'i na farko ya cika na wannan littafi mai albarka. Yanzu kuma za a shiga cikin juzu'i na biyu, wanda a cikinsa za mu ji babobin da alƙali ke cewa shi ne sirrin littafin. Domin na roƙon Allah yadda aka bar sufofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da halayensa da kuma mu'jiza alqur'ani, Allah ya biya bukatunmu. Wayanda suka rasu namu, Allah ya musu rahama, Allah ya gafarta musu, Allah ya sada su da annabi, Allah ya kyauta namu zuwa. Marasa lafiya gida da su, Allah ya ba su lafiya albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa da bukatarsa Allah ya biya masa albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Salati 10 ga annabi.
Salati 10 10 ga annabi.
Fatiha da salatul Fatiha.
Fatiha da salatul Fatihi.
A shaida wa Allah bukatu. اللهم إنا نسألك ونتوجه إليك بنبيك نبي الرحمة يا سيدنا يا محمد، إنا نتوجه بك إلى ربك أن يقضي حوائجنا. اللهم شفيه فينا وشفينا في أنفسنا. اللهم شفيه فينا وشفينا في أنفسنا. اللهم شفيه فينا وشفينا في أنفسنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الفاتحة.
الحمد لله. آمين آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم.
القسم الثاني.
Ismi na biyu.
فيما يجب على الأنام من حقوقه صلى الله عليه
A cikin abin da yake wajaba kan talikai na haƙoƙin annabi sallallahu alaihi wasallama.
قال القاضي أبو الفضل.
Alƙadi Abul Fadl ya faɗa.
وفقه الله.
Allah ya gamdakatar gare shi.
وهذا قسم.
To kaga wannan kismi ne
لخصنا فيه الكلام في أربعة أبواب.
wanda muka taƙaice zance a cikinsa a cikin babobi guda huɗu.
على ما ذكرنا
Afsa abin da muka ambace shi a cikin farkon littafi.
ومجموعها
Kuma matattarinsa ya tabbata a cikin wajabcin gaskata annabi sallallahu alaihi wasallama da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin sunna ta sa da kuma biyayya gare shi da soyayyarsa da karɓar nasiha ta sa da kuma jin nauyin annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma biyayya gare shi
واتباعه في ومحبته ومناصحته وتوقيره وبره وحكم الصلاة عليه
da hukuncin salati gare shi da kuma gaishe da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama
وزيارة قبره صلى الله
da ziyarar kabarin annabi sallallahu alaihi wasallama.
الباب الأول.
Babi na farko.
في فرض الإيمان به.
A cikin wato wajabcin imani da shi da kuma wato wajabcin biyayya gare shi da bin sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallama.
ووجوب طاعته واتباع سنته إذا تقرر
Idan ya tabbata da abin da muka gabatar da shi, tabbatuwar annabcin annabi sallallahu alaihi wasallama da ingancin manzanci na sa, to ya zama wajibi a imani da shi da gaskata annabi sallallahu alaihi wasallama cikin abin da ya zo da shi.
نبوته وصحة رسالته وجب الإيمان وتصديقه قال الله تعالى.
Allah ta'ala ya faɗa.
آمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا.
Fa'aminu billahi wa rasulihi wan nur allazi anzalna.
قال الله.
تعالى.
Allah ta'ala ya faɗa.
إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله.
Allah ya ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira litu'minu billahi wa rasulihi. Allah ta'ala ya ce
فآمنوا بالله ورسله النبي الأمي.
Fa aminu billahi wa rasulihi an-nabiyil ummi.
فالإيمان بالنبي محمد صلى الله عليه وسلم واجب.
To kaga yin imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama wajibi ne.
متعين.
Fardu ainin ne.
نعم.
Eh, wato kowa ba zan ce ai baba na yi imani ba sai na yi bane a.
نعم، لا يتم الإيمان إلا
Imani babu yana cika sai da shi.
ولا يصح إسلام
Musulunci ma ba zai inganta ba sai tare da shi.
قال الله تعالى.
Allah ta'ala ya faɗa.
ومن لم يؤمن بالله ورسوله فإنا أعتدنا للكافرين سعيرا.
Wa man lam yu'min billahi wa rasulihi fa inna a'tadna lil kafirina sa'ira.
حدثنا أبو محمد الخشني.
Abu Muhammad al-Khushani ya zantar da mu, al-faqihu, malamin furu'a, da karatuna da ne a gunsa malami na ne.
قال حدثنا الإمام أبو علي.
Yace al-Imam Abu Ali Dabari ya mana hadisi.
قال حدثنا عبد
Yace Abdul Ghafir al-Farisi ya mana hadisi.
قال حدثنا ابن عمر.
Yace Ibn Amrawayhi ya zantar mana.
قال حدثنا ابن
Yace Ibn Sufyan sahib ya mana hadisi.
قال حدثنا أبو
Yace Abu Husayn ya mana hadisi.
قال حدثنا أمية بن
Shi kuma ya ce Umayya dan Bistamin ya mana hadisi.
قال حدثنا يزيد.
Shi kuma ya ce Yazid dan Zurai'in ya zantar mana.
قال حدثنا روح.
Yace Rahu ya mana hadisi daga Ala'u dan Abdurrahmani dan Yaquba daga babansa Daga sayyidina Abi Hurairata, Allah ya kare yadda gare shi, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
عن أبي عن أبي هريرة. عن رسول الله صلى أمرت أن أقاتل الناس
An umarce ni in yaƙi mutane
حتى يشهدوا أن لا إله إلا
har sai sun yi shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, su yi imani da ni, su yi imani da abin da na zo da shi.
ويؤمنوا وبما جئت وإذا فعلوا ذلك
Idan sun aiwatar da wannananka, to shikenan jinanansu ya kubuta da gare ni da dukiyoyinsu sai da haƙƙinta.
عصموا مني دماءهم إلا بحقها وحسابهم على الله.
Isa sakamakonsu ya tabbata ga Ubangiji.
قال القاضي أبو الفضل.
Alƙadi Abul Fadl ya faɗa, Allah ya gamdakatar gare shi.
والإيمان به صلى الله عليه وسلم.
Kaga imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama shine gaskata annabta ta sa,
ورسالة الله له.
Wato manzancin Allah lahu gare shi,
وتصديقه في جميع ما
da gaskata shi a cikin gaba ɗayan abin da ya zo da shi da abin da ya faɗe shi,
وما قال ومطابقة تصديق القلب بذلك.
Da kuma dacewar wato gaskata zuciya bi zalika da wannananka shine shaidan nan ta harshe cewa manzon Allah manzon Allah ne.
لأنه رسول إذا سمع تصديق به
Idan gaskatawa da Annabi ta haɗu bil qalbi da zuci, ta haɗu da kuma furtawa da wato da harshe a shaida da wannananka, to imani da manzon Allah ya cika, gaskatawa da shi ya cika, irin yadda ya zo a cikin wannan hadisi shi kansa daga ruwayan nan ta Abdullahi dan Umara, Allah ya ƙara yadda gare su.
والنطق بالشهادة تم الإيمان والتصديق كما ورد في هذا رواية عبد الرحمن أمرت أن أقاتل الناس
Ya ce an umarce ni in yaƙi mutane
حتى يشهدوا أن لا إله
har sai sun shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne.
أن محمدا وقد زاده وضوحا في حديث جبريل
Kuma ya ƙara masa bayani a cikin hadisin mala'ika Jibrilu
إذ قال أخبرني عن الإسلام.
yayin da ya ce ba ni labari game da musulunci.
فقال النبي صلى
To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa
تشهد أن لا إله إلا الله
shine kai shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ma'aikin Allah ne.
أن محمدا رسول وذكر أركان الإسلام.
Ya ambaci rukunan nan na musulunci.
ثم سأله عن
Sannan ya tambaye shi game da imani, sai yake cewa shine kai imani da Allah da mala'ikun Allah da littattafan Allah da kuma manzannin Allah.
أن تؤمن بالله
Karanci hadisi da tsayinsa.
وقد قرر أن الإيمان به
Kaga anan ya tabbatar cewa shi imani da shi abin bukatuwa ne zuwa kuduri da zuci.
إلى العقد والإسلام به
Eh, musulun wato miƙa wuya gare shi abin bukatuwa ne zuwa furuci da harshe.
إلى نطق وهذه الحالة المعمولة
To kaga wannan hali wanda yake abin godewa a ta matu cikakke.
وأما الحال المذمومة فالشهادة باللسان
Amma hali abin zargi shine mutum ya shaida da harshe amma zuciyar bata gaskata ba. Allah ka kiyaye mu. Wa hadha huwa an-nifaq, wannan shine munafunci.
قال الله تعالى.
Allah ta'ala ya faɗa.
إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
Allah ya ce idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun.
أي كاذبون في قولهم.
Ma'ana makareta ne su a cikin wannan faɗin nasu afsa kudurin da suka yi da gaskata wannan tasu, alhalin ko ba su kudurce haka ba.
عن اعتقادهم وتصديقهم وهم لا يعتقدون. لما لم تصدق ذلك ضمائرهم
Yayin da zukatansu bai zamanto ya gaskata haka ba, wannan bai amfana da su su faɗa da harasansu ba abin da babu shi a cikin zukatansu, sai suka fita daga sunan imani.
لم ينفعهم ما ليس في وخرجوا عن اسم ولن يكن لهم في الآخرة حكم.
Saboda haka ba su da hukuncin wannan a cikin a ranar lahira,
إذ لم يكن معهم إيمان.
domin dai babu imani tare da su.
ولحقوا بالكافرين في
Sai suka rasu da kafirai a cikin wato famfarmar ƙasan wuta.
وبقي عليهم حكم الإسلام.
Sai hukuncin musulunci yawan gare su da bayyana da shaidan nan ta harshe a cikin hukunce-hukuncen duniya wadda take mai ratayuwa da jagorori da kuma masu hukunci na musulmai, wannan da hukunce-hukuncensu ya zama abu ala zawahir, a bisa zahiri ne, na daga abin da suka bayyana shi na daga alaman nan ta musulunci.
في دار شهادة في أحكام المتعلقة وحكام المسلمين الذين أحكامهم بما أظهروه من علامة إذ لم يجعل للبشر سبيل إلى السرائر.
Domin dai ba sanya wa ɗan adam tafarki zuwa sanin sirrika ba.
ولا أمروا بالبحث عنها.
Ba umarci ɗan adam ya bincike akan sirrika ba.
بل نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن التعقل.
Bar dai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hani afsa yin hukunci akan zuci, har ma ya zargi wannan nanka.
وذم ذلك.
Annabi yake cewa
لا شققت عن قلبه.
Me yasa baka tsaga zuciyarsa ba? Shi ga Usama dan Zaid, Allah ya da shi, yake cewa a yaƙi ne Usama ya je ya zara takobi saboda wani kafiri ya musu barna, yau musulmai barna. Saboda haka da aka je ya daga takobi zai sare shi, sai ke cewa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sai ce a da can baka faɗa ba sai yanzu, sai ku sare makai. Eh, bayan yayi sai zo yake ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rasulullahi, ka ji irin bajinta da na yi, na je na daga takobi, sannan bai karma shahada ba sai da ya takobi na. To sai ce ya rasulullahi, sai annabi ke ce masa ka kashe shi bayan ya karma shahada? Ya ce ai ya rasulullahi, bai faɗa ba sai da ya gana daga takobi, ba dan Allah ya faɗa ba. Sai annabi ce halla shakka an kalbi, ka tsaga zuciyarsa kaga haka, mallaka bi qawlati la ilaha illallah yawm al-qiyama, ya zaka yi wannan kalmar shahada a ran alkiyama? Eh, to a lokacin sai da Usama ya ce ina ma bai musulunta ba sai yanzu, saboda Islam ya jibu ma qablahu. To amma mu yau ga ka duba irin tashin hankalin da ake fama da shi a duniya. A ƙasa mu gashi ana fama a kashe, a yi kidnapping, a ce sai an kawo fansa da sauransu. A ƙasashen musulunci yau gashi musulmi an yi shiru, an zura wa Filistini ido, ana ta kashewa babu dare babu rana, babu dare ba rana. Ko a jiya ana bugawa ana nunawa a cikin tashoshin da suke yadawa cewar gashi an je an kai hari a cikin asibiti. Asibiti ne kowa ya san murna ne a ciki wanda baya da za su iya suka zo, to su ma an je an kai harin cikin asibitin. Allah ya kawo musu ɗauki albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amin.
والفرق بين القول
Da bambancin da ke tsakanin faɗi da ƙudurin zuci shi abin da aka sanya shi a cikin hadisin mala'ika Jibrilu shine wato shaida daga musulunci take, amma gaskatawa kuwa daga cikin imani take.
والعقد ما جعل الشهادة والتصديق وبقي الحالتان أخريان
Sai hali guda biyu ne yawan zu tsakanin wayannan guda biyun.
بين هذين إحداهما أن يصدق
Na farkonsu shine mutum ya gaskata da zuciya da sa, sannan mutuwa ta zo masa tun gabanin wato lokaci ya zama ya yalwatu don yin shaida da harshensa, amma ya riga ya imani.
ثم يخترم
Yawwa, to yanzu wannan ya za a yi? Kamar yadda Abu Talib ke cewa ko wala qad alimtu bi anna dina Muhammadin min khairi adyan al-bariyati dina. Baban Sayyidina Ali, Allah ya daɗe shi, yana cewa wato ya san wato addinin Annabi Muhammadu ya fi dukkan sauran addinai baki ɗaya. To kafin ya kalmar shahada kuma sai aka samu ihtirami. To To irin wannan an yi saɓani cikin su.
فاختلف فيه. فشرط بعضهم من تمام الإيمان
Wasu malamai sun sharɗanta yana daga cikar imani alƙawli sai an faɗa da baki, sai an yi kalmar shahada.
ورآه بعضهم
Wasu malaman kuma suka ce a wanda ma bai kalmar shahada ba, in dai akwai imanin a zuci, mumini ne, ya ma cancanci shiga aljanna, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama
مستوجب لقوله يخرج من النار من كان في قلبه مثقال ذرة من إيمان.
Wanda a zuciyarsa akwai misƙala zarratin na imani zai fito daga cikin wuta.
نعم، فلم يذكر سوى
Annabi bai ambaci wato wani abin da ke cikin zuci ba.
وهذا
To kaga wannan mumini ne da zuciya ta sa, ba mai sabo ba, ba mai sakaci da wani da barin waninsa ba.
بترك وهذا هو
Wannan ko shine mafi inganci a cikin wannan fuska.
الثانية أن يصدق
Magana ta biyu shine gaskata da zuciya ta sa, sannan jinkirinsa ya zamanto yayi tsayi, ya san abin da ya lazumce shi na daga kalmar shahada, amma bai furta da ita wa jumlatan baki ɗaya,
ويطول مهله وعلم ما يلزم لن ينطق بها استجار في أموره
bai ma taɓa cewa ashhadu an la ilaha illallah ba a rayuwarsa ko da sau ɗaya.
لا مرة. وهذا
To kaga wannan an yi saɓani cikin sa ila yau.
وقيل هو مؤمن لأنه
Aka ce wannan mumini ne domin dai shi mai gaskatawa ne, ita kuma shaida tana cikin jumla ayyuka.
والشهادة وهو آثم
To wannan mai zunubi ne dan ya bar kalmar shahada bai faɗa da bakinsa ba, amma ba mai dawama ba ne a wuta.
غير مكلف. وقيل ليس بمؤمن
Wasu malaman suka ce a ba mumini ba ne
حتى يقارن عقده شهادة اللسان
har sai wannan kudurin nasa ya haɗu da shaidan nan ta harshe, domin ita shaida ta harshe wato ƙulla wani alkawari ne da lazumtawa kai imani,
إذ الشهادة والتزام وهي مرتبطة
ita kuma mai kulluwa ce tare da kudurin zuci.
ولا يتم التصديق
Shi kuma gaskata ba ta cika tare da jinkiri sai da ita.
إلا وهذا
To kaga wannan shine zance mafi inganci.
وهذا نبذ
Wannan ɗan danki ne wanda yake bayuwa zuwa mai yalwa daga cikin zance a musulunci da imani da ƙofofinsu baki ɗaya, da kuma ƙari a cikin imani da ƙari a cikin wato da raguwa ta sa.
وأبوابه وفي الزيادة نعم، وهل التجزي
Imam Alƙali ce shin ya naka a cikinsa a tsitsinka mumtanin abu ne wanda yake mai hannuwa a samu jarradin gaskatawa,
على مجرد لا يشيء فيه جملتان
wannan nan ka ba zai inganta ba cikinsa jumla baki ɗaya.
وإنما يجيء إلى ما زاد عليه من
Kada dai yana dawowa zuwa abin da ya karu a kansa na daga aiki,
أو قد يرد فيه الاختلاف
ko kuwa ana bujirowa fi cikinsa saboda sabanin sabobinsa
وتوائن حالاته
da kuma bayyana wato wata bayun halati rarrabar halayensa na da ƙarfin sakankancewa da zarcewa nan na itikadi da bayyanan nan na sanin Ubangiji da dawwama hali da halartar zuciya.
قوة وتصميم ووضوح ودوام في بسط هذا خروج
A cikin shimfiɗa wannan zance, to kaga za mu fita daga buƙatar wannan talibi na shafa.
فيما ذكر
Amma ɗan abin da muka ambata akwai wadatuwa cikinsa cikin abin da muka nufa idan Allah ta'ala ya so.
فيما قصدنا فصلا.
Fasali kenan da ka rabe mana.
أما وجوب طاعته
Amma kaga wajabcin biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama,
وإذا وجب الإيمان
to in dai dama imani ya wajaba ga Annabi, gaskata shi ya wajaba a cikin abin da ya zo da shi, to ai kaga biyayya ga Annabi ya zama wajibi,
وتصديق وجب طاعته لأن ذلك مما أتى.
domin wannan nan ka yana ga abin da ya zo da shi.
قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله.
Allah ta'ala ya faɗa: Ya ayyuhal ladzina amanu adi'u Allah wa rasulahu.
وقال الله تعالى: قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول.
Allah ta'ala ya faɗa: Qul adi'u Allah wa adi'u rasul.
وقال الله وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون.
Allah ta'ala ya faɗa: Wa adi'u Allah war rasula la'allakum turhamun.
وقال الله تعالى: وإن تطيعوه تهتدوا.
Allah ta'ala ya faɗa: Wa in tudi'uhu tahtadu.
وقال الله تعالى: من يطيع الرسول فقد أطاع الله.
Allah ta'ala ya faɗa: Man yudi'ir rasula faqad ata Allah.
وقال الله تعالى: وما أتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا.
Allah ta'ala ya faɗa: Allah ya ce wa ma atakum ar-rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu.
وقال الله تعالى: ومن يطع الله والرسول فأولئك الآية.
Allah ta'ala ya faɗa: Wa man yuti Allah war rasula fa ulaika hay zuwa ƙarshen aya.
وقال الله تعالى: وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله.
Allah ta'ala ya faɗa: Wa ma arsalna min rasulin illa li yuda bi iznillah.
وجعل تعالى طاعة رسوله
To sai Allah ta'ala ya sanya bin manzon Allah shine biyayya gare shi, ya gwama biyayyan manzon Allah da biyayya ta sa.
وقرن طاعته ووعد على ذلك بجزيل الثواب.
Allah ya alƙawari akan haka daga gwaban lada.
ووعد على مخالفته بسوء العقاب.
Ya kawo narkona wato mummunan hukuba ga wanda ya saba wa manzon Allah.
وأوجب امتثال أمره
Ubangiji ya wajabta wato kwatanta lamarin manzon Allah, Abinda annabi ya umarni a bi, abinda kuma ya hani a bari.
واجتناب نهيه. قال المفسرون والأئمة طاعة الرسول
Malaman tafsiri sun faɗa da jagorori cewa biyayyan manzon Allah a cikin lazimtar sunna ta sa da kuma miƙa wuya ga abin da annabi ya zo da shi.
والتسليم لما وقالوا ما أرسل الله من رسول
Ƙalu suka ce Allah bai aiko wani manzo ba
إلا فرض طاعته على من
face ya wajabta biyayya ta sa amsa wanda ya aiko shi zuwa gare shi. Har ma suka ce wanda ya bi manzon Allah a cikin sunna ta sa, to zai bi Allah a cikin farillansa.
من يطع الرسول وسئل سعد بن عبد الله
An tambayi Salu dan Abdullahi Tusariyu game da shari'o'in musulunci, sai su shari'ar musulunci shine wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu.
عن شرائع فقال وما آتاكم الرسول وقال السمر
Imam Samarkandiyu ya faɗa, ana cewa
أطيعوا الله في فرائض والرسول في سنته.
ku ba Allah a cikin farillansa, kuma manzon Allah a cikin sunnoninsa. Wasu malaman suka ce ku ba Allah a cikin abin da ya haramta muku, kuma manzon Allah a cikin abin da ya isan muku.
أطيعوا الله والرسول
Ana cewa ku ba Allah bi shahadati da shaida gare shi da cewa shi Ubangiji ne, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shaida gare shi cewa shi annabin Allah ne.
أطيعوا الله والنبي حدثنا أبو محمد بن
Abu Muhammad dan Attabin ya mana hadisi da karatu na da ne a gunsa malami na ne.
قال حدثنا حاتم بن محمد.
Yace Hatim dan Muhammadin ya mana hadisi.
قال حدثنا أبو الحسن.
Abu Hasan ya zantan mana, wanda shine Aliyu dan Muhammadu dan Halafin.
قال حدثنا محمد.
Yace Muhammad dan Ahmad ya mana hadisi.
قال حدثنا محمد بن
Yace Muhammad dan Yusuf al-Firabri ya mana hadisi.
قال حدثنا البخاري.
Yace Imam al-Bukhari ya zantan mana.
قال حدثنا
Shi ma yace Abdanu ya mana hadisi.
أخبرنا عبد أخبرنا يونس.
Yace Abdullahi ya zantan mana. Yace Yunus ya zantan mana daga Imam Zuhri.
وأخبرني أبو سلمة بن عبد الرحمن.
Yace Abu Salamata dan Abdurrahman ya mana hadisi cewa shi ya ji Abu Hurairah ta Allah ya kare da gare shi yana cewa
أنه سمع أبا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال
cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa wanda ya bi ni to hakika ya bi Allah, wanda ya saba mun hakika ya saba wa Ubangiji.
من أطاعني فقد أطاع ومن عصاني فقد عصى ومن أطاعني
Wanda ya bi wanda na sarautar a cikin shugabanci, to hakika ya bi ni.
فقد أطاع ومن عصى
Wanda kuma ya saba wa jagora na, annabi ya ce ya saba mun.
فقد عصاني. وطاعة الرسول من طاعة الله.
Kaga bin manzon Allah yana cikin bin Allah, domin dai Allah ya yi umarni da abin manzon Allah.
إذ الله أمر طاعته امتثال لما أمر الله.
Kaga bin manzon Allah kwatanta abin da Allah ya umarni da shi ne, kuma biyayya ce ga Allah.
وطاعة له. وقد حكى الله عن الكفار في دركات
Allah ya kaito game da kafirai a cikin wato rufarfan wutar jahannama.
يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسول.
Allah ya ce yau matuqallabu wujuhum fin nar yaquluna ya laitana adana Allah wa adana rasula.
ويتمنوا طاعته.
Kaga za su yi burin biyayya ga manzon Allah ta yanda wannan burin nasu ba zai amfanar da su ba.
حيث لا ينفعهم قال صلى الله عليه وسلم
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa
إذا نهيتكم عن شيء
idan na hane ku game da wani abu, ku nisanci wannan abun.
وإذا أمرتكم
Amma idan na umarce ku da wani lamari,
فأتوا منه ما استطعتم.
ku zake wa lamarin daidai gwargwadon ku.
وفي حديث أبي هريرة
Ya zo a cikin hadisin nan na Abi Hurairata, Allah ya kare yadda gare shi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, annabi ya ce dukkan al'umma ta za su shiga aljanna sai wanda ya ce baya so.
صلى الله كل أمة قالوا يا رسول
Sahabbai suka ce ya ma'aikin Allah, wa zai ce baya san aljanna?
قال من أطاعني
To sai manzo Allah ce wanda ya bi ya shiga aljanna, wanda kuma ya saba mun ya nuna baya so.
ومن عصاني وفي الحديث الآخر
Ya zo a cikin ɗaya hadisin wanda yake ingantacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya ce misali na
عليه وسلم ومثل ما بعثني الله به
da misalin abin da Allah ya aiko ni da shi kamar misalin mutum ne da ya zake wa mutane, sai ce ya ku mutane,
كمثل رجل فقال يا قوم إني رأيت الجيش بعيني
hakika ni na ga runduna da idaniyata, kuma ni ne mai gargaɗi wanda yake matsaraici.
وإني أنا النذير فالنجاة فأطاعه طائفة من قومه.
Kowa ya tsira, kowa ya tsira. To sai wasu jama'a daga cikin mutanensa suka yi biyayya gare shi, suka yanke dare, sai suka tafi alama halihim afsa sannu sannun su, sai ko suka samu tsira.
فأدلجوا فانطلقوا وكذبت طائفة
Wasu jama'u suka ce ba su yadda ba daga cikinsu, suka wayi gari a cikin wannan gurin.
فأتبعوا مكانهم فصبهم
Sai ga wannan runduna ta zo musu da asubahi, sai ta halakar da su, ta tumɓuke asalinsu.
فذلك مثل من أطاعني
Manzo Allah ce wannan shine misalin wanda ya bi ni, ya ba abin da na zo da shi, kuma misalin wanda ya saba mun, ya sarrafantar da abin da na zo da shi na da gaskiya.
واتبع ما جئت ومثل من عصاني وكذب ما جئت الحديث الآخر في مثله بنى دارا
Ya zo a cikin ɗaya hadisin, a cikin misalinsa, kamar misalin wanda ya gina gida ne,
وجعل فيها مأدبة وبعث داعيا
ya sanya kabaki a cikinta, ya aiko wanda iya mai kira,
ومن أجاب الداعية
wanda ya amsawa wannan mai kiran zai shiga wannan gidan, ya ci daga wannan kabaki.
دخل الدار وأكل من ومن لا يجب الداعية
Amma wanda bai amsawa mai kira ba, ba zai shiga wannan gida ba, ballantana ya ci daga wannan kabaki.
لم يدخل الدار ولم يأكل فالدار
Annabi ya ce to gidan shine aljanna, mai kiran kuma shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
والداعي أطاع محمدا
Saboda haka wanda ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ya ba Allah.
فقد أطاع الله. ومن عصى محمدا
Wanda ya saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, to hakika ya saba wa Allah.
ومحمد فرق بين الناس.
Annabi sallallahu alaihi wasallama shine mai bambancewa tsakanin mu'minai da kafirai.
فصل.
Fasali kenan da ka rabe mana.
أما وجوب اتباعه
Amma kaga wajibcin bin Annabi sallallahu alaihi wasallama da kwatanta sunna ta sa da yin koyi da shari'a ta sa.
وامتثال سنته فقد قال الله تعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم.
Allah ta'ala ya faɗa: Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum.
وقال الله تعالى: آمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون.
Allah ta'ala ya faɗa: Allah ya ce fa aminu billahi wa rasulihi an-nabiyil ummi allazi yu'minu billahi wa kalimatihi wattabi'uhu la'allakum tahtadun.
وقال الله تعالى: فلا وربك لا يؤمنوا حتى يحكموك فيما شجر بينهم.
Allah ta'ala ya faɗa: Wato Allah ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum, har zuwa faɗin Allah taslima.
إلى قوله أي ينقادوا
Ma'ana sai sun jawo ga hukuncinka ya Rasulullahi.
يقال
Ana cewa sallama wastaslama wa aslama Idan ya mika wuya.
إذا انقاد. وقال الله تعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر.
Allah ta'ala ya faɗa: Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, har zuwa ƙarshen aya.
قال محمد بن علي الترمذي:
Muhammad dan Aliyu Tirmidhi, Hakimu Tirmidhi kenan, ya faɗa, ya ce koyi a cikin manzon Allah shine yin koyi da shi da kuma biyayya ga sunna ta sa da barin saba masa a cikin kaulan, a cikin faɗi, au filin, a cikin aiki.
الأسوة في الاقتداء والاتباع وترك وقال غير واحد من المفسرين
Wannan ɗaya ba ɗaya ba daga malaman tafsiri ya faɗa da ma'anar wannan magana ta Aliyu Hakimu Tirmidhi.
معناه وقيل هو عتاب
Wasu malaman suka ce a wannan itabin zantawa ne, zargi ne ga wanda suke masu yin jinkiri ga abarin Annabi sallallahu alaihi wasallama.
للمتكلفين قال سالم في قوله تعالى:
Sa'adu dan Abdullahi Tustari ya faɗa a cikin faɗin Allah ta'ala:
صراط الذين أنعمت عليهم.
Shiradal lazina an'amta alaihim.
قال بمتابعة السنة.
Yace da biyayyan nan ta sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
فأمرهم تعالى بذلك.
To sai Allah ta'ala ya musu umarni da wannan ka, ya musu alƙawarin shirya da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin dai Allah ta'ala ya aiko manzon Allah da shirya da addinin gaskiya dan ya tsarkake muminai,
ووعدهم الاهتداء لأن الله تعالى دين الحق ليزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة
ya sanar da su alqur'ani, ya sanar da su hikima, ya shirya da su zuwa tafarki madaidaici, ya musu alƙawarin soyayya Allah ta'ala a cikin ɗaya ayar da kuma gabaran nan tasa in dai sun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
ويهديهم إلى صراط ووعدهم ومغفرته إذا اتبعوا
Qul in kuntum tuhibbuna Allah kenan. Na'am.
إذا نعم وآتاه
Kuma sun zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a bisa soye-soyen zuciyarsu da abin da rawukansu ya karkata zuwa gare shi.
وما تدنه وأن صحة إيمانهم
Sannan kuma ingancin imaninsu ya tabbata ne da jawuwarsu lahu gare shi da kuma yaddan nan tasu da hukuncinsa da barin bijirerin ne alayhi gare shi.
من قيادهم ورداهم وترك الاعتراض وروي عن
An rawaito daga Hassan al-Basriyu cewa wasu mutane sun faɗa suka ce ya ma'aikin Allah, hakika mu muna son Allah, To sai Allah ta'ala ya saukar da wannan aya.
أن أقواما قالوا يا إنا نحب الله فأنزل قل إن كنتم تحبون الله الآية.
Qul in kuntum tuhibbuna Allah, ai zuwa ƙarshen aya.
وروي أن الآية نزلت
An rubuto ita wannan aya ta sauka a cikin Kabu dan Asharafi al-Ma'ruf min Asharafi da wani nasa.
أنهم قالوا نحن أبناء الله
Suna cewa nahnu abna'ullahi wa ahibba'u.
ونحن أشد
Suna cewa nahnu ashaddu hubban lillahi.
فأنزل الله تعالى.
To sai Allah ta'ala ya saukar da ita wannan aya.
قال الزجاج
Malam Zajjaji ya faɗa ce ma'ana ta sa
إن كنتم تحبون الله
idan kuna nufin kuna son Allah shine ku yi nufi wato biyayya gare shi.
أن تقصدوا طاعته فافعلوا ما أمركم
To ku aiwatar da abin da Allah ya muku umarni da shi.
إذ محبة العبد لله
Domin dai soyayyar bawa ga Allah da manzon Allah shine biyayyan nan ta salahu ma gare su da yaddarsa da abin da suka yi umarni.
طاعته ورضاه بما ومحبة الله لهم عفو
Soyayya Allah gare su shine afuwan nan tasa anhum gare su da kuma niman nan tasa alaihim gare su da raman nan tasa.
وإنعامه ويقال الله اسمته
Ana cewa wato an ce Allah yana so, to wannan kiyayuwa ce da kuma katari.
وتوفيق ومن العباد
Amma idan bayi ne kuwa da'a ce.
كما قال القائل
Kamar yadda mai faɗa yake cewa tasil ilaha wa anta tuzhiru hubbahu haza la umri fi qiyas badi'u law kana hubbuka sadiqan la datahu innal muhibba liman yuhibbu mudi'u.
تأصل إلى
Yace ka dinga sabon Allah wa anta tuzhiru hubbahu, kuma kana cewa kai kana son Allah. Haza badi'un, wannan abin mamaki ne fil qiyas, a cikin qiyasi, la'amri, na rantse da mahalicci rayuwata. Law kana hubbuka sadiqan, domin da soyayya taka ta gaskiya ce, la da ta da ka ba Allah. Innal muhibba, domin shi masoyi, mudi'un mai bi ne liman yuhibbu, ga wanda yake so.
ويقال
Ana cewa mahabbatul abdi, soyayya nan ta bawa, wato tazimu hulo, girmamawa ce gare shi da kwarjinan nan nasa minu gare shi.
له وهبته منه ومحبة الله له
Amma soyayya Allah lahu gare shi, rahaman nan tasa ce gare shi
وإرادته الجميل له
da kuma son kyautayi gare shi.
وتكون بمعنى مديه
Takan zamanto da ma'anan nan na yabansa da ƙara yabo gare shi.
وثنائه عليه. قال القشيري وإذا كان بمعنى الرحمة
Imam al-Kushairi ya faɗa idan ya zamanto da ma'anar rahama da nufi da yabo,
والإرادة والمدي كان من صفات الذات.
To sai ya zamanto daga cikin sabobin nan na zati ne.
وسيأتي بعد في ذكر محبة العبد غير هذا
Da sannu wato za mu zo da bayani a cikin soyayyar nan ta bawa wani wannan Da ikon Allah madaukakin sarki.
بعون الله تعالى. حدثنا أبو
Abu Ishaq ya mana hadisi, shine Ibrahim dan Jafarin al-Faqihu, malamin furu'a.
قال حدثنا
Shi kuma ya ce Abu al-Asbaghi ya mana hadisi, wanda shine Isa dan Salu.
عيسى بن وحدثنا أبو الحسن
Abu Hasan ya mana hadisi, wanda shine Yunus dan Mugisin al-Faqihu, malamin furu'a, da karatu na da ne a gunsa malami na ne.
قال حدثنا حاتم بن محمد.
Ya suka haɗu suka ce Yace Hatim dan Muhammadin ya mana hadisi.
قال حدثنا أبو حفص
Shi kuma ya ce Abu Hafsin al-Juhani ya mana hadisi.
قال حدثنا أبو بكر الآجري.
Yace Abubakar al-Ajurri ya mana hadisi.
قال حدثنا إبراهيم بن موسى.
Yace Ibrahim dan Musa al-Jauzi ya mana hadisi.
قال حدثنا داود بن رشيد.
Yace Dawud dan Rushaidin ya zantan mana.
قال حدثنا
Shi kuma daga Walid dan Muslimu.
عن ثور
Shi kuma daga Sauru dan Yazida.
عن خالد
Shi kuma daga Khalid dan Ma'adana. Shi kuma daga Abdurrahmani dan Amru al-Aslamiyu.
وجهد عن العرباض بن
Da Hujr al-Kila'iyu. Shi kuma ya rawaito daga Irbadu dan Sariyata a cikin hadisin sa a wa'azin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa manzon Allah ya faɗa: na hore ku da sunnata da kuma sunnar halifofi ar-rashidina nagartattu masu yawa.
موعظة النبي عليكم بسنة وسنة المهدي عدوا عليها بالنواجذ.
Yace ku kama ta da firorin ya wato da turmin haƙoranku.
وإياكم ومودسات الأمور.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce na hane ku da fararrun abubuwa,
إن كل مودسة بدعة.
domin dukkan abin da aka farar da shi bid'a ne, ita kuma kowace bid'a bata ce.
وكل بدعة ضلالة. زاد في حديث
Ya ƙara a cikin hadisin nan na Jabiru da ma'ana ta sa: duk bata ya tabbata a cikin wuta.
كل ضلالة في وفي حديث أبي رافع صلى الله عليه وسلم.
Ya zo a cikin Eh, to wannan hadisi irin sa wanda za a gansu gaba ɗaya a cikin hadisan manzo Allah sallama ba su wuce hadisai guda huɗu ba. Lafazin bid'a ya fito daga bakin manzo Allah duka bai wuce guda huɗu ba a cikin hadisan manzo Allah. To amma za ga yan zamani a yau an riki wannan lafazi shine karan bara, an ƙyale abubuwan da ya kamata na gyaran ɗabi'u da kuma koyi addini, kawai sai aka koma magana bid'a bid'a.
Eh, yan shekarun baya can da kullum da ka zo kaka ana zikirin Allah, ana wazifa, so kake idan mutuwa ta zo ma ka zo ka mutu a irin wannan gurin. Amma yau wai an zo da yake zamani ya zo ƙarshe, saboda ana ganin wa'annan su ne batattu, su kuma wanda suke inkarin wani abin su ne gyararru. Kaga duk wani abu na gyaran tarbiyya an bashi. Za ka ta ganin ana ta buɗe event center, ana abin da aka ga dama a ciki, amma baka taba jin wasu malamai sun zara lokaci an ta magana akan irin wannan abin ba. A'a, sai a ce a'a, kaza wani dan bid'a ne, wani ba daidai ba, a sa hoton wani a ta zagi, a cin mutunci. Wannan shine malanta, shine koyarwa. An juye yadda malanta take. Da malami da ka gan shi tuna Allah kake yi, kai ka san ba zai ganka ya zo wucewa kana wani aikin a sha a ƙyale ka ba. To amma yau an bar wannan baki ɗaya. Ga kuma ana ganin taɓarɓarewar tarbiyyar tiri a cikin al'ummu, yara ƙanana shaye-shaye, abubuwa kala-kala. To ba a wa'azi akan wannan abu. Yaushe ka zan yi wa'azi an zo ana wa'azi akan munanan ɗabi'u? Yaushe ka zan yi wa'azi akan sata? Yaushe ka zan yi wa'azi akan shaye-shaye? A sai dai bid'a, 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 kaza bid'a ne, kaza bid'a ne, kaza. Na cewa bid'an ma ta fi duk zunubai girma, kuma ƙarya ne. Bid'a ba ta fi duk zunubai, ko da bid'a ɓatacciya ce, ba ta fi kowane zunubai ba. Annabi ya faɗa cikin hadisi da aka yi wa annabi tambaya, aka ce ya rasulullahi, hadisi Bukhari da Muslim, a wata ruwa ya ce ala unabbiukum bi akbar al-kaba'iri, bana ba ku labarin manyan zunubai ba? Suka ce ya rasulullahi, ba mu. Sai annabi ce al-ishraku billahi. To ka hada shirka da bid'a. Annabi ce manyan zunubai na farko shine tarayya da Allah, na biyu kuma uquqil walidaini, na uku kuma ya ce shahadatu zuri, sannan qaulul zuri. Abu huda annabi ya faɗa a cikin hadisi Bukhari sun rawaito, ya ce wayannan su ne manyan zunubai. Ba mu da ciki an faɗi bid'a ba, amma kuma bid'an nan da ba ta da iyaka. Kawai yanzu dan zamani wannan sai kalli wannan sai ce ma dan bid'a ne, shi ma yana ya kalle shi ce shi ma dan bid'a ne. To kaga yanzu an ɗauki abin karan bara an mai da shi, an zo an juya shi. Magabata duk ba haka suka yi ba, ba haka suka yi ba. Gyaran ɗabi'u aka yi, aka gyaran tarbiyya, aka ci gaba da al'amuran da ake na Allah da annabi. To amma yanzu sai aka zo aka ɗauko, tun ma bid'a tana bid'a yadda bid'a take, sai aka canja mata muhalli, aka zo aka ɗauko bid'a aka ɗora ta akan wanda su ne tatattun Ahlus sunna. In ka ɗauko littafin da aka yi shi sama da shekara 700, irin su littafin Shahrastani, Al-Milal wan Nihal, ba za ga yan bid'a an ce wai su ne masu zikirin Allah ba, masu yawo da tarbi, masu zama su yi wurdi, masu zama su kaza, ba su ne yan bid'a ba. Akwai dai su dai irin hawarijawa, mutazilawa, jabariyawa, hawarijawa da sauransu. Wayannan su ne mushabbiha, masu kamanta Allah da jiki, mujassima. To wannan su ake kira yan bid'a. Amma yau sai bid'a ta tashi ta koma kan bayan Allah na ƙwarai. To wannan ya tabbata, wato abin da Abdullahi bin Abbas yake faɗa cewa duniya ba za ta tashi ba sai bid'a ta koma sunna, sunna ta koma bid'a. To gashi halin da muka samu kanmu a cikin yanzu. Saboda haka muna roƙon Allah, Allah ya kawo mana ɗauki, ya kawo mana gyara, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi wannan hadisi suna fahimta sa ba yadda yake ba, domin duk malaman musulunci sun yi magana akan me ake nufi da shi wannan hadisi. Lafazin kullu a ciki ba yana nufin cewa dukkan bid'a ce bata ba, domin ita kullu takan zo, ita ce Ummul umum, amma takan zo wani lokacin ta zamanto amince makhsusin, kamar yadda manyan malamai sun faɗa. Imam Nawawi a cikin littafin sa al-Asma'i wal Lugat, Tahzibul Asma'i wal Lugat, a cikin sa ya kawo bayanai, ya ce kullun nan wato min al-amil makhsus, ami ce wacce ake nufin keɓantaccen zance a cikinta. Da yawa za mu gani irin ta Qur'ani da yawa, tudammiru kullu shay'in bi amri rabbiha, sai Allah ya ce fa asbahu la yura illa masakinuhum, sai aka wayi gari ba ganin komai sai gidan daji. To kuma an ce kullu shay'in, ashe ba kowanne ba ne baki ɗaya. Wa utiyat min kulli shay'in, Bilqisu an bata komai, amma da ta zo gidan garin Annabi Sulaiman ya ce ai talaka ta koma. Kaga ashe kullu shay'in din ba kullu kulliya bace ba. To irin wannan suna nan da yawa, abubuwan da ba za su irgu ba. Saboda haka a wato shi hadisin ba ma'anarsa kenan ba. Kuma hatta shi Ibn Taymiyyah da kansa a cikin Dar'u Ta'arudul Aql wan Naql ya cirato maganar Shafi'i wadda ya ce da isnadin ta ingantacciya cewa al bid'atu bid'atani, bid'atun mahmudatun wa bid'atun mazmuma. Eh, bid'a kala biyu ce, akwai mahmuda, akwai mazmuma. Akwai wadda ake yabo, akwai wadda ake abar zargi. Yace wadda ake yabo da zaka samu dalilin ta Qur'ani da hadisi, wadda ake zargi kuma ita ce wadda zaka bincika dukkan kitabai wahayi guda biyu ba a samu ta ba. To wannan babu kokonto. Ita waccan ta farkon wadda akwai ta, ita babu kokonto a duk wani malami na musulunci ya san wannan abin tabbatacce ne. Kuma ya kafa hujja da faɗin Sayyidina Umar Bayan Shafi'in ya kawo ikafa hujja da faɗin Sayyidina Umar ce ni'matil bid'atu hazihi, madalla da wannan bid'a. To ya san cewa duk bid'a bata ce, zai ce kuma madalla da wata bid'a? Saboda haka wannan yana ƙara nuna mana girman a yadda koyi da magabata yake. Yawwa, a yi koyi da magabata na ƙwarai, a kyala wannan zantuka na ƙarshen zamani da muke fama da su. Gyaran tarbiyya shine a gabanmu da koyi addini. Har yanzu ba iya addini ba, ba iya sallah ba, ba iya alwala ba. Me kuma a koya su? A sai aka shagaltu wani dan bid'a, wani mutum ba mutumin banza ba. An koyi zagi, ya zagin da kai malami za ka koya, za ka hana zagi, kuma kai ne mai yi. Wala tanabazu bil alqabi, Allah yana ta ga faɗa a cikin Alqur'ani. Yau kuma malaman wai su masu zama akan mumbari su ne kuma masu yi. To wannan babu shakka, ko ba a ce ba komai ba, kai ka san an zo zamanin ƙarshe. Allah ka ba mu cika da imani, Allah ya kawo mana ɗauki, Allah ka ba mu naka dallacewar zamani, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amin.
لا ألفين
Ya bo a cikin hadisin Abu Rafi'in daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la ulfiyanna ahadakum. To wannan kuma ga wata mu'jiza ta manzon Allah, ya ce kanna riski ɗayan ku muttakiyan ala arikati, yana kishin gida akan tukubarsa, ya ti al'amru min amri, umarni daga umarni na ya zo masa, mimma amartu bi, daga abin da ne umarni, auna haita ko ne hani gare shi, fa yaqul la adari, ce ba ruwansa, ma wajadna fi kitabillahi tawanahu, ya ce wai shi sai abin da ya gani a littafin Allah zai yi. Wannan annabi yana bayani akan yan qur'aniyun kenan, masu cewa su ba su yarda da hadisi ba kwata kwata, su abin da suka san yarda da shi shine alqur'ani, amma hadisai suka ce wannan duk ba su yarda ba. Eh, Allah ka shirya. Kuma ga sanan su ma yanzu da yake an bar jaki ana dukan taiki, su ma yanzu ƙarfi suke ƙara yi. Suna nan suna da makarantunsu da yawa, suna cewa ba su yarda da hadisai ba gaba ɗaya, gaba ɗaya ƙur'ani kawai suka yarda da shi. To.
وفي حديث
Ya bu a cikin hadisin na Aisha, Allah ya ƙara yadda gare ta.
صنع رسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا فركس فيه.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aiwatar da wani abu wanda ya rangwame a cikinsa.
فتنزه عنه قوم.
To sai wasu mutane suka zamanto suka ce a su ba za su yi haka ba, ba za su yi yadda manzon Allah ya ba, saboda ai annabi daban ne, su daban ne.
فبلغ ذلك.
Sai labari ya isa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
فحمد
To sai manzon Allah ya gode wa Allah, sannan sai ya ce me ya samu mutane ne suke tsarakuwa game da wani abu da nake aiwatarwa?
ما بال قوم والله إني لأعلمهم بالله
Annabi ce na rantse da Allah, wallahi ni ne nafi sanin Allah,
وأشدهم له خشية.
Ni ne nafi tsananin tsoron Allah fiye da su.
وروي عنه صلى الله عليه وسلم.
An rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya faɗa, kaga alqur'ani mai wahala ne, mai wahalarwa ne Hausa wanda ya ƙi shi.
على من وهو الحكم.
Eh, shine mai hukunci.
ومن استمسك بحديث
Wanda ya riko da hadisi na, ya fahimci hadisin, ya kuma kiyaye shi, to zai zo tare da alqur'ani.
جاء مع ومن تهاون بالقرآن
Wanda kuma ya yi izgili da alqur'ani, ya wato da hadisi na, ya tabe duniya da lahira.
أمرت أمتي
Annabi ya ce an umarci al'ummata su riko da faɗi na, su biyayya ga umarni na, kuma su bi sunnata.
أن يأخذوا بقولي ويتبعوا فمن رضي بقولي فقد رضي.
Wanda iya yadda da faɗi na, to hakika ya yadda da alqur'ani.
قال الله وما آتاكم الرسول فخذوه.
Allah ta'ala ya faɗa, Wa ma atakum ar-rasul fakhuzuhu, karanta zuwa ƙarshen aya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, wanda ya koyi da ni, to wannan nawa ne.
من اقتدى
Allah ka sa muna ciki.
ومن رغب عن سنتي
Wanda kuma iki gabarin sunnata, to wannan ba ni ba shi. Allah ka kiyaye mu. An kabar sayyidina Abu Hurairah, Allah ya kare yadda gare shi, shi kuma daga Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ya faɗa, hakika mafi kyawun zance shine littafin Allah, fiyayyen shari'a kuma shari'a Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
عن النبي أنه قال إن أحسن وخير وشر الأمور
Mafi sharrin al'amura su ne fararranta.
عن عبد الله بن عمرو بن العاص.
An gaba daga Abdullahi dan Amr dan Asi, Allah ya kare yadda gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce kaga ilimi guri guri uku ne, amma abin da yake wani wannananka, to wannan fadlun, wato abin da ya rage ne kawai, sirri ne.
قال النبي العلم ثلاث. وما سوى ذلك نعم. آية
Ko da ya zamanto aya wacce ke muhukama, ko sunna wacce ke matabbaciya,
أو سنة أو فريدة عادلة.
ko wato wani rabon gado na adalci.
نعم. وعن الحسن
An gaba daga Hassan bin Abul Hasani, Allah ya jin kai gare su, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce kaga aiki dan kaɗan a cikin sunna Shi ya fi alkhairi daga wato aiki mai yawa cikin bid'a.
قال صلى الله عمل قليل خير من قال صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa:
إن الله تعالى يدخل العبد الجنة بالسنة
Hakika Allah ta'ala yana shigar da bawa aljanna da sunna wadda ya riko da ita.
تمسك وعن أبي هريرة
An kabar ga Sayyidina Abi Hurairah, Allah ya kare yadda gare shi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ya ce,
عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: المتمسك بسنتي
kaga mai riko da sunna ta yayin fatan al'umma ta yana da ladan mutum 100 wanda yake shahidi.
له أجر 100 شهيد. وقال صلى الله عليه وسلم:
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa: hakika bani Isra'ila
إن بني إسرائيل افترقوا على 72 ملة،
sun rarrabu afsa milla, wato addini sun rabu zuwa 72.
وإن أمتي تفترق على 73،
Amma ya ce al'umma ta za ta rarrabu afsa zuwa su rabu zuwa 73, dukkaninsu ‘yan wuta ne sai guda ɗaya.
كلها في النار إلا الواحدة.
Sai suka ce, su wane ne wayannan ya ma'aikin Allah?
قالوا: ومن هم يا رسول الله؟ قال: الذي أنا عليه اليوم وأصحابي.
Sai manzo Allah ya ce, su ne wanda suke kan abin da nake kansa ni da sahabbaina.
وعن أنس قال صلى الله عليه وسلم: من أحيا سنتي فقد أحياني، ومن أحياني كان معي في الجنة.
An kabo daga Anas dan Maliku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa: wanda ya raya sunnata hakika ya raya ni, wanda kuma ya raya ni ya kasance tare da ni a cikin aljanna.
وعن عمرو بن عوف المزني أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لبلال بن الحارث: من أحيا سنة من سنتي
An kabo daga Amru dan Aufin Almuzaniyu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ga Bilal dan Harisu, wanda ya rama wato wanda ya raya sunna daga sunnata wanda da can an kashe ta ba a yin ta,
قد أميتت بعدي، وإن له من الأجر مثل من عمل بها
yana da ladan misalin wanda ya aiki da ita ba tare da an rage wani abu daga ladadakinsu ba.
من غير أن ينقص من أجورهم شيئا. ومن ابتدع بدعة ضلالة لا ترضي الله ورسوله كان عليه مثل آثام من عمل بها، لا ينقص ذلك من أوزار الناس شيئا.
Wanda kuma ya ƙirƙiro bid'a ta ɓata wadda bata yadda da Allah ba da manzon Allah, to zai zama ina da misalin zunuban wanda ya aiki da ita, ba za a tauye wani abu daga zunuban mutane ba.
مثلا وأما ما ورد عن السلف والأئمة
Fasali kenan da ka rabe mana. Amma abin da ya zo daga margaya da jagorori na daga bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama da yin koyi da shari'a ta sa da tarihinsa.
من اتباع سنته والاقتداء بهديه وسيرته، فحدثنا الشيخ أبو عمران موسى بن عبد الرحمن بن أبي تليد الفقيه
Ashewa Abu Abdurrahmani Musa dan Abdurrahman dan Abi Talibin ya zantar da mu, malamin furu'a, ina mai ji gare shi.
الفقيه كما أن عليه قال حدثنا أبو عمر الحافظ قال حدثنا سعيد بن نصر قال حدثنا قاسم بن أصبغ ووهب بن مسرة قال حدثنا محمد بن وضاح قال حدثنا يحيى بن يحيى قال حدثنا مالك عن ابن شهاب عن رجل من آل خالد بن أسيد
Shi kuma ya ce Abu Umar al-Hafizu Ibn Abdul Barr ya mana hadisi. Shi kuma ya ce Sa'id dan Nasar ya zantar mana. Shi kuma ya ce Qasim dan Asbaga ya mana hadisi da kuma Wahabu dan Masarrata suka haɗu suka ce Muhammad dan Waddahin ya zantar mana. Shi kuma ya ce Yahya bin Yahya Laisi ya mana hadisi. Shi kuma ya ce Imam na Maliku ya zantar mana daga Ibn Shihab bardan hadisi daga wani mutum daga alayen Khalid dan Asidu
أنه سأل عبد الله بن عمر فقال: يا عبد الرحمن، إنا نجد صلاة الخوف
cewa ya tambayi Abdullahi dan Umara, sai ke cewa ya baban Abdurrahmani, hakika muna samun sallar tsoro da sallar nan ta zaman gida a cikin Alkur'ani, amma ba mu ga sallar tafiya ba.
وصلاة الهجر في القرآن ولا نجد صلاة السفر. فقال ابن عمر رضي الله عنهما:
To sai Abdullahi dan Umar, Allah ya kare yadda gare su, ya ce, ya kai dan nan uwana,
يا ابن أخي، إن الله بعث إلينا محمدا صلى الله عليه وسلم ولا نعلم شيئا، وإنما نفعل كما رأيناه يفعل.
hakika Allah ya aiko mana Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba mu san komai ba. Kadai dai muna yi irin abin da muka ga wato Annabi yake yi, to shi muke yi.
نعم.
Kuma wani babu da masallar tafiya a cikin Alkur'ani, walaysa alaikum junahun an taqasu min salati ba, ai akwai ta ko? To
وقال عمر بن عبد العزيز: سن رسول الله صلى الله عليه وسلم وولاة الأمر بعده سننا،
Sayyidina Umar dan Abdul Aziz ya faɗa yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sunnanta wato sunnoni da majibinta wato jagoranci bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
الأخذ بها تصديق بكتاب الله واستعمال لطاعة الله، وقوة على دين الله، ليس لأحد تغييرها ولا تبديلها ولا النظر في رأي من خالفها.
Kaga riko da ita gasgatawa ne da littafin Allah, sannan aiwatarwa ne ga biyayya ga Ubangiji, sannan ƙarfi ne a bisa addinin Allah. Babu ɗaya da zai musanya ta ko ya canja ta ko kuma ya ce zai tsokaci a cikin ra'ayin wanda ya saba mata.
من اقتدى بها فهو مهتد، ومن انتصر بها فهو منصور، ومن خالفها واتبع غير سبيل المؤمنين والله الله ما تولي
Wanda ya koyi da ita to wannan shine shiryayye, wannan da ya nemi taimakonta to wannan shine abin taimako. Wanda ya saba mata ya bi wannan tafarkin muminai, Allah zai jibinta masa abin da ya jibinta,
وأصلاه جهنم وساءت
zai kona shi a wutar jahannama, Makoma ta munana.
وقال الحسن بن أبي
Alhassanu bin Abul Hasan ya faɗa, ya ce kaga aiki kaɗan a cikin sunna shi ya fi alkhairi daga aiki mai yawa a cikin bid'a.
عمل قليل في خير من عمل قال ابن شهاب
Ibn Shihabin ya faɗa, labari ya isan mana Hausa wasu mazaje daga ma'abota ilimi suka ce,
الاعتصام بالسنة نجاة.
wato kiyaye riko da sunna tsira ne.
وكتب عمر بن الخطاب رضي
Sai da na Umar dan Khaddabi, Allah ya kare da gare shi, ya rubuta zuwa ma'aikatansa cewa lallai san sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallama, su kuma san ilimin gado da kuma ilimin Arabiya, ai ma'ana lugar Larabci.
إلى عماله وقال إن ناسا
Ya ce hakika wasu mutane za su dinga jayayya da ku, yana nufin da Alƙur'ani, sai su tukurke su da sunnoni, domin ma abota sunnoni su ne masana da littafin Allah.
يعني بالقرآن وخذوهم وإن أصحاب السنن أعلم بكتاب وفي خبره حين صلى بذي الحليفة
A cikin labarin Annabi sallallahu alaihi wasallama yayin da ya salla a Zulhulaifa ya raka biyu,
فقال أصنع كما رأيت رسول فقال أصنع كما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصنع.
sai ya ce, Ya ce zan yi irin yadda na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yi.
وعن علي حين فرق حين قرنا.
Eh, an rawaito daga Sayyidina Aliyu yayin da ya kira ni.
فقال له عثمان
Sai Sayyidina Usman ya ce da shi,
ترى أني أنهى الناس عنه
kana ganin na hana mutane game da yin kirani, kuma za ka zo ka yi?
وتفعل. قال لم أكن أدع سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم لقول أحد من الناس.
Sai ku Sayyidina Ali ya ce, Ban kashe ba zan bar sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda faɗin wanda daga cikin mutane.
وعنه ألا إني لست بنبي ولا يوحى إلي ولكني أعمل بكتاب
An kabar Sayyidina Aliyu ya ce ni ba annabi ba ne, ba kuma a wahayi gare ni, sai dai cewa ni ina aiki da littafin Allah da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daidai gwargwado na.
وسنة نبيه وكان ابن مسعود
Abdullahi dan Mas'udin ya kasance yana cewa,
القصد في السنة خير من اجتهاد
daidaito a cikin sunna ya fi alkhairi fiye da yin ijtihadi a cikin bid'a.
قال ابن عمر صلاة السفر ركعتان.
Abdullahi dan Umar ya faɗa, Kaga sallar da ake ta tafiya raka'a biyu ake yi, wanda ya saba wa sunna ya yi butulci.
من خالف السنة وقال أبي بن كعب عليكم بالسبيل والسنة فإنه ما على الأرض من عبد
Ubai dan Kabi ya faɗa, na hore ku da tafarki da sunna ta manzon Allah, domin dai babu wani bawa wanda yake a ban ƙasa wanda yake bin Allah, yake bin sunnan manzon Allah, da ya ambaci Ubangiji akan kansa, idaniyarsa ta kwaranya saboda tsoron Ubangijinsa, a ce Allah ya wa wannan mutumin azaba ba zai masa ba har abada.
والسنة ذكر الله ففاضت عيناه يعذبه الله وما على الأرض من عبد على السبيل
Babu wani bawa wanda yake ban ƙasa wanda yake kan tafarkin Allah da kuma sunnan manzon Allah da ya ambaci Allah akan kansa,
ذكر الله في نفسه فقشعر جلده من
tsiga jikinsa ta tashi saboda tsoron Allah, face misalinsa ya zama kamar misalin bishiya ne wannan da ganyenta ya bushe, to ita tana nan a haka.
إلا كان مثله يبس ورقها وهي كذلك إذ أصابتها ريح شديدة
Yayin da iska mai tsanani ta same ta,
فتهتى عنها ورقها
sai wannan ganyen nata ya faɗo, face an sarayen madda hadaya wato kusakuransa,
إلا ودانه كما تهت عن الشجرة ورقها
irin yadda ake wato ganyen bishiya na bishiya yake faɗowa ƙasa, haka za a yaye masa zunubansa baki ɗaya.
آمين. وإن اقتصادا في سبيل
Hakika takaituwa wato a cikin tafarkin bin Allah wato da kuma sunnar Manzon Allah ya fi alkhairi fiye da ijtihadi a cikin sabanin tafarkin Allah da sunnar Annabi
سنة خير من اجتهاد في وموافقة بدعة
da dacewa da wata bid'a.
وانظروا يكونوا عملكم إن كان
Yace ku yi duba aikin ku ya zama idan ya zama to ijtihadi ne ko takaituwa,
أن يكون على منهاج الأنبياء
ya zama to a tafarkin nan na annabawa da sunnan nan tasu.
وكتب بعض عمال عمر بن عبد العزيز
Shashin ma'aikatan nan sai na Sayyidina Umar dan Abdul Aziz ya rubuto zuwa Umar dan Abdul Aziz, ya turo masa yake gaya masa halin garinsu da yawan yan fashi na sa.
إلى عمر بحال بلده وكثرة اللصوص هل يأكلهم بالزنة
Shin a kama wato wayannan barayi bizinata da zato,
أو يعملهم على البينة؟
ko a ɗauki dai albayyana almudda da aka faɗa a cikin shari'a?
نعم، وما جرى عليه
Da irin abin da sunna ta zama ta gudana a kai nasa.
وكتب إليه عمر
To sai Sayyidina Umar dan Abdul Aziz ya rubuta masa,
خذهم بالبينة وما جرى عليه
ya ce kama su da shaida da irin abin da sunna ta gudana a kansa.
إن لم يصلحهم الحق
Idan dai gaskiya wato bata gyara su ba, to kar Allah ya gyara su.
فلا أصلحهم وأنا دائم في قوله تعالى
An gaba daga Malam Adawu a cikin faɗin Allah ta'ala,
إن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول.
Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli.
أي إلى كتاب الله وسنة رسوله
Ma'ana izuwa littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
قال الشافعي: ليس في سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا اتباع.
Imam Shafi'i ya faɗa: Babu wani abu a cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai biyayya gare ta.
قال عمر: ونظر إلى الحجر
Sai da na Umaru ya faɗa, ya yi duba zuwa Hajar Aswadi, ya ce hakika kai dutse ne, baka amfanarwa baka cutarwa.
إنك حجر لا تنفع ولا ولولا أني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبلك
Ya ce ba dan na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sumbata ka ba, ni ma da ban sumbace ka ba.
ما قبلت. ثم قبل.
Sannan sai ya sumbace shi.
روي عن عبد الله بن عمر يدير ناقته
An ga Abdullahi dan Umara yana kewaye taguwa tasa a cikin wani bigire.
وسئل عنه فقال: لا أدري إلا أني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فعله
Sai aka tambaya anu gare shi, sai ce ni ma ban sani ba, sai dai ni na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi haka, ni ma sai na yi.
وقال أبو عثمان الحيري:
Abu Usman al-Hiri ya faɗa:
من أمر سنة
wanda ya shugabantar da sunna a bisa kansa a wajen faɗi da aiki, to zai furta da hikima.
نطق ومن أمر هواه
Amma wanda ya shugabantar da son zuciya a bisa kansa, zai furta da bid'a.
نطق بالبدعة. وقال سهل التستري:
Salu dan Abdullahi Tustariyu ya faɗa,
أصول مذهبنا ثلاثة:
ya ce asalin mazhabinmu abu uku ne.
الاقتداء بالنبي صلى الله عليه وسلم في الأخلاق.
Eh, to sufanci shine asalin mazhabar tasa. Yana cewa asalin mazhabar su guda uku ne, abu uku ne a cikin sufanci. Abu na farko shine koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin halaye da kuma ayyuka da kuma ci da daga halaliya da tsantsance niyya a cikin gaba ɗayan ayyuka.
في الأخلاق والأكل من وإخلاص وجاء في تفسير قوله تعالى:
Ya zo a cikin fassara faɗin Allah ta'ala:
والعمل الصالح يرفع.
Wal amalu salihu yarfa'u.
أنه الاقتداء برسول الله صلى الله
Cewa wannan shine koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama.
وحكي عن أحمد بن حنبل قال: كنت يوما مع جماعة
An hakaito daga Ahmad dan Hanbali ya ce, na kasance a wata rana tare da wasu jama'a
تجردوا ودخلوا الماء
wanda suka tsaraita suka shiga cikin ruwa za su yi wanka.
فاستعملت الحديث.
To ni sai na amfani da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
من كان
Annabi yana cewa wanda ya imani da Allah da ranar lahira,
لا يدخل الحمام
kada ya shiga makewayi sai da kwarjalla tare da shi.
ولما
Sai na zaman to ban tsaraitu ba.
فرأيت تلك الليلة
To sai na ga wani a cikin wannan dare, sai na ga wani mai faɗa yana faɗa gare ni, yana cewa ya kai ya Ahmad dan Hanbali, kai bishara,
إن الله قد غفر لك
hakika Allah ta'ala ya yi gafara gare ka saboda sunna da ka aiwatar, ya sanya ka jagora wanda ake koyi da kai.
باستعمالك السنة وجعلك إماما قلت: من أنت؟
Sai na ce wane ne kai?
قال: جبريل.
Sai ce mala'ika Jibrilu ne. Fasari kenan da ka rabe mana.
مخالفة أمره
Kaga musanya lamarin manzon Allah da canza sunna ta sa, to wannan shine bata, to shine bid'a.
وتبديل متوعد من
Abin yin narkon azaba daga Allah bil hizan da tabewa da kuma azaba.
قال الله تعالى: فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Allah ta'ala ya faɗa: Allah ya ce falyadhar allazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim.
وقال الله تعالى: ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى الآخرة.
Allah ta'ala ya faɗa: Allah ya ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, har zuwa ƙarshen aya.
حدثنا أبو محمد
Abu Muhammadin ya mana hadisi, shine Abdullahi dan Abi Jafarin da Abdurrahman dan Attabin.
وعبد الرحمن بقراءة عليهما.
Wannan Malikawa ne dukansu. Isnadi ne ba malikiyin isnadi. Eh, yake cewa duk sun zantar da ni da karatu na da ni a gunsu malamai na ne.
قال: حدثنا أبو
Suka haɗu suka ce Abul Qasimi Hatim dan Muhammadin Al-Maliki ya mana hadisi.
قال: حدثنا أبو
Yace Abul Hasan Al-Qabisi Al-Maliki ya mana hadisi.
قال: حدثنا أبو الحسين.
Yace Abul Husayn dan Masrur Dabbagu Al-Maliki ya mana hadisi.
قال: حدثنا أحمد بن أبي.
Shi ma ya ce Ahmad dan Abi Sulaiman Al-Maliki ya mana hadisi.
قال: حدثنا سحنون.
Yace Malam Sahanunu dan Sa'idu shi ma ya zantar da ni. Shine Abdul Salam At-Tanukhi kenan, wanda ya rubuta Mudawwana gaba ɗayanta ya daga shiftar dan Qasim, mas'ala 40,000 ce a ciki.
قال: حدثنا ابن
Shi kuma ya ce Abdurrahman dan Qasim, wato wannan Shi Abdurrahman dan Qasim ana cewa shine a cikin ɗaliban Imam Maliku ba sama da shi. Sai ka fara faɗarsa sannan ka faɗi Imam Shafi'i a cikin ɗaliban Imam Maliku. Abdurrahman dan Qasim kenan, ɗaya daga cikin manyan malamai na Malikiya, wanda kuma zancensa a cikin mazhaba shine zance mafi dogaro kuma shine mafi shahara a ciki.
قال حدثنا
Shi kuma ya ce Imamu na Maliku ya zantar da mu daga Ala'u dan Abdurrahmani, shi kuma daga babansa Abdurrahmani, shi kuma daga Sayyidina Abu Hurairata,
عن العلاء بن عبد رسول الله صلى الله عليه وسلم
cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita zuwa makabarta, sai ya ambaci hadisi a cikin siffan nan ta al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
ذكر الحديث
A cikin wannan hadisin annabi ya ce da sannu za a kore wasu mazaje gabarin tafkina,
فليزادن رجال كما يزاد البعير الضال
irin yadda za a kore alba'iru dallu, raƙumi wanda yake batacce, sai in dinga kiransu, ala halumma, ku taho, ku taho, ku taho wajena, ku taho nan.
على هلم نعم.
Eh, ku faɗaka, ku yo nan, ku taho wajena, ku fuskanto ni.
فيقال بدلوا
To sai a ce, hakika wayannan sun canja bayan ka ya Rasulullahi.
فأقول فسوقا
To sai in ce fasukan, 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 wato ku nesa, ku nesa, ku nesa. Allah ka kiyaye mu.
وروى أنس
Sai na Anas dan Maliku ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, wanda ya ƙi gabarin sunnata wannan ba ni ba shi.
النبي صلى الله عليه وسلم من رغب عن سنتي فليس وقال
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa,
أدخل في أمرنا ما ليس منه فهو رد.
wanda ya shigar da wato a cikin lamarinmu, wato na addinin musulunci, ya shigar da ma laysa min abin da baya cikin addinin, to fa huwa raddun, wannan abin juyawa ne gare shi.
وروى ابن أبي رافع
Ibn Abi Rafi'in ya rawaito daga babansa,
عن النبي صلى الله عليه وسلم قال
Daga annabi sallallahu alaihi wasallama qala, ya faɗa,
لا ألفين أحدكم
ya ce kan na samu ɗayanku yana mai kishin gida akan tukuba ta sa,
يأتي الأمر من أمر
lamari daga umarni na izo masa na daga abin da na umarni da shi ko ne hani gare shi, sai ya ce wai shi bai sani ba.
ما أمرت أو نهيت فيقول لا وجدنا في كتاب الله اتبعنا.
Abin da muka gani a muka samu a littafin Allah shi za mu bi.
زاد في حديث المكتب
Ya ƙara a cikin hadisin nan na Miqdamu dan Abi Kariba, yake dan ma Abi Kariba yake cewa ala, ku faɗaka,
ألا وإنما حرم رسول
kada dai abin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya haramta misalin abin da na Allah ya haramta ne.
قال صلى الله عليه وسلم
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa,
وجيء بكتاب في كتف
an zo wa manzo Allah sallallahu alaihi da wani abin rubutu da aka rubuta shi a cikin allon kafaɗa na dabba.
كفى بقوم همقا
Yace ya ishi mutane wauta.
قال دلالا
Annabi ya ce ya ishi mutane wauta ko kuma ya ishi mutane bata
أن يرغبوا عما جاء به نبيهم
su yi kwaɗayin wani abu ba wanda annabin su ya zo musu da shi ba, ya zuwa wani abin da annabin su ya zo da shi, ko wato littafi ba wani littafin su ba.
إلى غير أو كتاب فنزلت أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلي عليهم
Sai ko wannan aya ta sauka, awalam yakfihim anna anzalna alayka kitaba yutla alaihim, har zuwa ƙarshen aya.
قال صلى
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa,
هلك المتنطعون.
masu kallafawa kai sun halaka.
قال أبو بكر الصديق
Sayyidina Abubakar Siddiq, Allah ya kare yadda gare shi, ya faɗa,
لست تاركا شيئا
ban kasance zan bar wani abu ba
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعمل به
wannan da annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana aiki da shi, face ni ma na yi aiki da shi.
إلا عملت إني أخشى
Yace ina jin tsoron idan na bar wani abu daga lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kan na zama na karkace ga barin hanya.
من أمره الباب الثاني في لزوم محبته صلى الله عليه وسلم.
Babi na biyu A cikin wajabcin soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
الله تعالى إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها الآية.
Allah ta'ala ya faɗa, Allah ya ce qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtarabtumuha, har zuwa ƙarshen aya.
فكفى بهذا حدا.
To alƙali ya ce wannan aya ta isa kwadaitarwa, watan biyan da faɗakarwa, wadilatan da dalili, wa hujjatan da kuma hujja ala ilzami mahabbati, afsa wajabta soyayyar manzon Allah. Alƙali kamar yana raddi ga masu da'awar cewa ba inda aka ce a so manzon Allah Qur'ani. Ya alƙali ce wannan aya kadai ta isa afsa lazimta soyayyar manzon Allah, ma'ana afsa wajabta soyayyar manzon Allah.
ووجوب فرضها
Da wajabcin farillata ta da kuma girman alƙadarinta da kuma yadda annabi sallallahu alaihi wasallama Ya cancanci soyayyen nan laha gare ta.
وإذا واستحقاقه أيوة.
Eh, domin dai Allah ta'ala ya kwankwashi
من كان ماله وآله وولده أحب إليه من الله
wanda dukiyarsa ta zama, wanda ahalinsa ya zama, wanda 'ya'yansa suka zama, ya fi son sa fiye da Allah, ya fi son sa fiye da manzon Allah.
وأوعده
Sannan ya musu narkon azaba da faɗin Allah ta'ala:
تربصوا حتى يأتي الله بأمره.
Fatarabbasu hatta yati Allahu bi amri.
ثم فسقه
Sannan sai Allah ya fasikantar da wanda ya fifita wayannan abubuwa guda takwas akan manzon Allah da cikamakin wannan aya, ya kuma sanar da su cewa duk wanda ya fifita wannan akan manzon Allah ko akan Allah, to ya zama batacce, walam yahdi Allah, Allah bai shirye da shi ba.
بتمام أنهم ممن نعم.
Allah ka kiyaye mu.
حدثنا أبو علي
Abu Ali al-Ghassani ya zantar da mu, al-Hafiz mai kiyayewa da hadisi, a cikin abin da ya ijaza gare ni.
فيما أجاز وهو مما قرأته.
Yana daga cikin abin da na karanta shi a wannan ɗaya ba ɗaya ba.
حدثنا سراج بن عبد الله.
Ya ce Siraju dan Abdullahi al-Qadi ya mana hadisi.
قال حدثنا
Ya ce Abu Muhammad al-Asili ya mana hadisi.
قال حدثنا المروزي.
Ya ce Muhammad dan Mabubin al-Marwazi ya mana hadisi.
قال حدثنا أبو
Ya ce Abu Abdullahi Muhammad dan Yusuf al-Firabri ya mana hadisi.
قال حدثنا محمد بن إسماعيل.
Ya ce Muhammad dan Ismail al-Bukhari ya zantar mana.
قال حدثنا يعقوب بن
Shi kuma ya ce Yaquba dan Ibrahim ya mana hadisi.
قال حدثنا ابن علية.
Shi kuma ya ce Ibn Ula ya ce ya mana hadisi.
عن عبد العزيز
Daga Abdul Aziz dan Suhaibin.
عن أنس.
Shi kuma daga Anas dan Maliku, Allah ya kare yadda gare shi,
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa: imanin ɗayan ku ba zai cika ba
لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه
har sai na zama ni ne mai soyuwa zuwa gare shi fiye da ɗansa da mahaifinsa da mutane baki ɗaya.
والده أبي هريرة رضي الله عنه.
An karɓo daga sayyidina Abu Hurairah, Allah ya kare yadda gare shi, katarnin wannan hadisi.
وعن أنس صلى الله عليه وسلم.
An karɓo daga Anas dan Maliku, Allah ya kare yadda gare shi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abubuwa guda uku wanda ya kasance a cikin su to ya sami wato daɗin imani.
ثلاث من وجد على أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما.
Ya zama wato ya fi son Allah da manzon Allah fiye da abin da ba su ba.
أن يحب المرء لا
Sannan ya so mutum ba yana son sa ba ne sai dan Allah.
وأن يكره أن يعود في الكفر.
Sannan kuma ya zamanto yana kin shiga kafirci kamar yadda yake kin wato a fada ya fada cikin wuta.
كما يكره وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنه قال للنبي صلى الله
An gabo daga Sayyidina Umar dan Khaddabi, Allah ya kare yadda gare shi, cewa ya faɗa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama:
أنت أحب إلي من كل شيء.
Yace haƙiƙa kai ne mafi soyuwa zuwa gare ni fiye da komai, sai raina wanda yake tsakanin haƙarƙarina guda biyu.
إلا التي بين فقال له
To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi: ai imanin ɗayan ku bai cika ba
لن يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه
har sai na zama ni ne fi soyuwa zuwa gare shi fiye da kan kansa.
قال عمر: والذي أنزل عليك الكتاب
Sai Sayyidina Umar ya ce: na rantse nan da Allah wanda ya saka maka da littafi,
لأنت أحب إلي من نفسي التي بين جنبي.
kai ne mafi soyuwa zuwa gare ni fiye da ran nawa da ke tsakanin haka na guda biyu.
فقال له النبي
To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da sayyidina Umaru: yanzu imani ya cika ya sayyidina Umaru?
قال سهل:
Sa'ad dan Abdullahi Tustari ya faɗa:
من لم ير ولاية الرسول عليه
wanda duk bai ga wato wanda bai ga shugabancin Annabi sallallahu alaihi wasallam a kansa ba a cikin gaba ɗayan halaye.
ويرى نفسه في ملكه صلى الله عليه وسلم.
Idan mutum bai ga wato yana cikin mulkin manzon Allah ba gaba ɗayansa,
لا يذوق حلاوة سنته.
To bai ɗanɗana daɗin sunan manzon Allah ba.
لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa:
لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من نفسه.
Wato imanin ɗayan ku baya cika har sai ya zama to shine fi soyuwa zuwa gare shi, wato na fi mutu ni na fi soyuwa zuwa gare shi min nafsi fiye da kansa ma tukunna. Ma'ana zai iya rasa ransa don samar da manzon Allah, to sannan imani ya cika.
الحديث.
Karanta hadisi da tsayinsa. Fasali kenan da ka rabe mana
بمحبته صلى الله عليه وسلم.
A cikin ladan soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
حدثنا أبو محمد بن عتاب بقراءتي عليه.
Wato ya ce Abu Muhammad dan Attabin ya zantar da mu da karatuna da ni a gunsa, malami na ne.
قال حدثنا أبو القاسم.
Kullum muna yawan faɗa dai a wato shi ilimi kamar yadda ake ji daga wajen malamai, a wato sai ya zama yana da asali daga inda aka samu shi. Ga alƙaliyar da duniyar musulunci ta yadda malami ne, ba wanda yake inkari daga makiya har masoya baki ɗaya, amma gashi baya kawo zance da kansa, Ko me zai kawo hadisin manzala ne gashi nan da kasuwar littafi a kasuwa za ga hadisin a ciki, amma yana gaya mana cewa shi fa ga malaminsa karatu a wajen wani, shi ma wanan a wajen wani, har zuwa kan mai littafin, shi kuma daga kansa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To haka ake yin karatu, ba wai kawai irin yadda yau aka samu kai a cikinsa kawai kowa ya malanci da kansa. Eh, kowa ya malanci da kansa. Shi yasa da yawa ake faɗa da su wa'annan jagororin da suke ta ganin wani lokacin sai a ce wai a tara malamai za a yi musu faɗa, ce za a yi musu faɗa. Ai malami shi zai faɗa ba shi za a yi faɗa ba. Eh, a ce a tara malamai. To abin da yasa aka samu irin wannan, ba malaman ake tarawa ba. Eh, yan kasuwa ake tarawa. Ai mun sha faɗa, suna jawabi fa suna sa akawun nan ba a cikin jawabi. Kai ka san kasuwanci suka mai da abu. Kamata a yi irin wayannan mutanen a nemo su a ba su aikin yi, sai a zauna lafiya, a kyala waɗanda suke harkar karatun su gaba da al'amuransu. Amma ba haka ba za a yi ta abubuwa. Yaushe kaza ana karantar da koya alwala, koya tsarki, koya taimama, koya yanzu da yawa da za a tara mutane irin wayannan masu surutan a ce ya ake sallar gawa ne, sai ka sha mamaki. Ba a iya ba, kuma ba a koya ba, ba a yadda ba a iya ba. Amma na ko gingima gingimin ilmai an ce da su ake magana kai, kuma an samu dama a ce bari a korewa ne, bari a karyatawa ne, ba ruwa na ma ba gaskiya ake ba da sauransu. Yaushe malami zai wannan aiki? To saboda haka wannan shine irin yanayin da al'umma ta shiga cikinsa. Muna fatan Allah ya kama da ɗauki albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga kuma yanayin da wato musulunci yake akai, wanda yana buƙatar a samu ci gaba da haɗin kai duk da saɓanin da ake da shi. In an yi saɓani a zo a haɗa kai a yi al'amura na kirki, kowa da fahimta sai je ya ƙare fahimtarsa, ba shi kenan ba. To amma a lalle sai ka bar na ka dana, ai kaga wannan akwai rigima a cikinsa. To Allah ya kama da ɗauki, ya kama mana mafita albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Amin.
قال حدثنا أبو القاسم.
Yace Abul Qasimi Hatim dan Muhammadin ya mana hadisi.
قال حدثنا أبو
Yace Abul Hasan Ali dan Halafin ya zantan mana.
قال حدثنا
Yace Abu Zaidin Almarwazi ya mana hadisi.
قال حدثنا محمد.
Yace Muhammad dan Yusuf al-Firabri ya zantan mana.
قال حدثنا محمد بن
Yace Muhammad dan Isma'ila ya mana hadisi.
قال حدثنا قال حدثنا أبي.
Yace Abdanu ya zantan mana. Yace ba mahaifina ya man hadisi.
قال حدثنا
Yace Shubatu ya zantan mana daga Amru dan Murrata, daga Salim dan Abul Jadi, Daga Anas dan Maliku, Allah ya kare yadda gare shi, cewa wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa kala ya ce: Yaushe ne tashin alkiyama ya ma'aikin Allah?
عن أنس. أن رجلا صلى الله عليه وسلم متى الساعة يا قال ما أعددت لها؟
Sai ya ce: Me ka tanada saboda kiyama?
قال ما أعددت لها من كثير صلاة
Kala sai ya ce: Eh, ban tanadar mata yawan sallah ba, ko yawan azumi, ko yawan sadaka, sai dai cewa ni ina son Allah kuma ina son manzon Allah.
ولا صوم ولا ولكن قال
Kala sai manzon Allah ya ce masa: Anta ma'a man ahbabta.
من أحببت
Shikenan, kwantar da hankalinka, kana tare da wanda kake so. Tunda shi shugaban halitta shine jagoran aljanna, to kai ma kana ciki kenan. Allah ka sa mana albarkacin manzon Allah, ya ba mu soyayya ta hakika tsakani da Allah, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وعن صفوان بن ابن قدامة.
Ya zo daga Safwan dan Qudamata.
هاجرت إلى النبي صلى الله
Yace na yi hijira zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai na zo wa Annabi, sai nake cewa: Ya ma'aikin Allah, ba ni hannunka ne maka mubaya'a.
يا رسول ناولني فناولني.
To sai kuma manzo Allah ya miƙo min hannunsa, sai na ce: Ya ma'aikin Allah, wallahi ina son ka.
قلت يا إني أحبك. قال المرء مع من
Sai manzon Allah ya ce: Mutum yana tare da wanda yake so. To kaga wannan hadisin sai zaman to ami, wancan ku khasi, domin ya ce anta ma'aman ahabbta, yanzu kuma ce almar'u ma'aman ahabba, wato duk mutum yana tare da wanda yake so. To Allah ka sa soyayyar mu ta manzon Allah ta gaske ce, Allah kuma ya tabbatar da ita a cikin zuciyarmu, kuma ya bar mu tare da manzon Allah.
وروى هذا اللفظ عن النبي صلى الله عليه وسلم عبد الله بن مسعود.
Eh, wato Abdullahi dan Mas'udin, Allah ya kare da gare shi, ya rawaito wannan lafazi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
وأبو موسى.
Da Abu Musa al-Ash'ari da Anas dan Maliku.
وعن أبي ذر بمعنى.
An rawaito wato ma'anar wannan hadisi daga Abi Zar Gifari, Allah ya kare da gare shi.
وعن علي أن النبي صلى الله عليه وسلم أخذ بيد حسن وحسين.
An kabo daga Sayyidina Aliyu, Allah ya kare da gare shi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi riko da hannun Sayyidina Hassan da hannun Sayyidina Husaini. Fa qala, sai manzo Allah yake cewa: Man ahabbani wa ahabba hazaini, wanda ya so ni, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ahabba hazaini, ya so wayannan guda biyan, Sayyidina Hassan da Sayyidina Husaini, wa abahuma ansu Sayyidina Ali, wa ummahuma, da mahaifiyarsu na Fadima, Allah ya kare da gare ta. Annabi ya ce: Kana ma'i fi darajati yawmal qiyama, Yana tare da ni kuma cikin darajata dan alkiyama. Eh, wannan wato ba taba samun wato al'amari mai girma, duk ibada da zaka yi ba za ka yi wannan darajar ba. Eh, amma manzo Allah sun ki fara cewa wanda ya so ni, ya so wa'annan biyu, ya so babansu, ya so babansu, to yana tare da ni a cikin daraja ta cikin aljanna. Eh, Allah ka sa mu dace. Kuma son da ake magana so na hakika wanda alƙali zai mana bayani nan gaba. Yawwa, ba so irin wanda ake da awarsa ba a yau, a ce an so su kuma an kisa sabon manzon Allah. A'a, ba irinsa ba. Dole sai ka hada su sabon manzon Allah, san su shi ma alama san manzon Allah ne, wanda za mu karanta nan gaba kaɗan.
وروي أن رجلا أتى
An rawaito cewa wani mutum mai suna Saubanu ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce, ya ma'aikin Allah,
يا رسول لأنت أحب إلي من أهلي
ya ce wallahi ya Rasulullahi, na fi son ka fiye da ahalina duka, na fi son ka fiye da dukiyata duka ya Rasulullahi.
ومالي وإني لأذكرك
Kuma hakika ni ina tuna ka ya Rasulullahi, sai in ka da na tuna ka sai na kasa haƙuri har sai na zo.
فما أصبر حتى أجيء فأنظر إليك.
Sai na zo na yi duba zuwa gare ka.
وإني ذكرت موتي وموتك.
Kuma na tuna ƙaurata da ƙaurarka ya Rasulullahi.
فعرفت أنك إذا دخلت الجنة رفيت مع النبي
Sai na san cewa idan ka shiga aljanna za a ɗaukaka ka tare da annabawa.
وإن دخلتها
Ko da ni na shiga saboda alfarmarka, ba dole in ganka ba.
لا أرى فأنزل الله
To sai Allah ta'ala ya saukar da wannan aya.
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا.
Allah ya ce wa man yuti Allah war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa.
ودعا به.
Eh, sai ya kirawo shi, sai ko ya karanta mata, ya karanta masa alaihi a gare shi.
فقرأها نعم.
To a nan wajen an ce musulmai ba su taɓa murna ba wato irin wannan, saboda an kawo lafazin umumi, wa man yudi Allah war rasula. Eh, wannan lafazin na umumi ya game tun zamanin manzo Allah har tashin alkiyama. Duk wanda ya zamanto a cikin wannan, to zai zamanto ma alladina amallahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Allah ka sa da mu a ciki albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan makaranta yau ta yi wani bako ko da ke dan gida ne, eh, Wambai na sarkin Kano Sunusi, Allah ya kara masa lafiya, kuma jika ne ga wato sarki Sunusi na farko, wanda sarki Sunusi kamar da wato tarihi yake zuwan mana, wannan makaranta da muke cikinta shine ba wa malam ita. Wayannan gidan daji gaba ɗaya na iyayenmu shine ya ba wa malam su. Saboda haka kaga ba za a ce bako ba, dan gida ne. Eh, saboda haka professor a Wambai, Allah ya saka masa da alkhairi. To gida aka zuba, bakunta aka yi ba. Eh, Allah ya hada mu cikin rahama wayannan magabatan namu duka, Allah ya sada su da annabi albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallam.
وفي حديث
Ya zo a cikin wani hadisin daban, wani mutum ya wato yana tare, wani mutum wato yana wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzuru ilai, yana duba zuwa gare shi, la ya babu yana kifta ido.
كان رجل عند فقال ما بالك؟
Faqala, sai ya ce, me yasa kake ta kallo na ne haka?
نعم.
Eh.
قال
Sai ko wannan mutumin ya ce,
بأبي أنت وأمي
ya Rasulullahi, babana da babata fansa ne gare ka.
أتمتع من النظر
Wallahi ina jin daɗin duba zuwa gare ka.
وإذا كان يوم القيامة
Idan kiyama ta zo, to Allah zai ɗaukaka ka da fifitawarsa.
رفعك الله فأنزل
To sai Allah ta'ala ya saukar da wa man yuti Allah war rasula fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihina wa hasuna ulaika rafiqa.
وفي حديث أنس
Ya ba a cikin hadisin nan na Anas dan Maliku, Allah ya kare yadda gare shi, wanda ya so ni yana tare da ni a cikin aljanna.
من أحبني كان معي
Alhamdulillah.